من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يومنا nawa ga wata? 29 ga watan 5, shekara ta 1425 hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Muna gode wa Allah da ya ba mu ikon saduwa cikin wannan masallaci na Juma'a mai albarka don gabatar da muhadara a kayan zuwan Dajjal. Maudu'in magana shine mafi girman musifa a duniya shine zuwan Dajjal. Wannan muhadara, kamar da ɗaya daga cikin ɗalibai ya nemi a gabatar da ita, aka organizing ɗinta a haka. Ina bukatan gabanin fara magana da cewa muhadara ɗin na da saɓani da sauran ainihin ta'alimat da na saba gabatarwa. Dalili shine cewa wannan magana ce wacce ina da bukatan cewa daga farkonta har ƙarshe, matuƙar ba a dole ba, ba na bukatan mutum ya yi magana ya saurare ni, saboda al'amarin da ya shafi zuwan Dajjal, a cikin sakan ɗaya ko biyu ko uku ana iya magana mai muhimmanci ya kubuce maka. Kuma idan muka zo sauraron muhadara irin wannan mai muhimmanci, wajibi ne mu rakkaza hankalin mu wuri ɗaya, ya zama daga farko har zuwa ƙarshe abin da ake buƙata a gaya mana mun saurare shi, kuma da ikon Allah mun fahimce shi. Iya daga cikin mafi munin abin da ke faruwa baina talabatul ilm shine zama ana magana ta ilimi, wani na yi wa wani magana, musamman ga mafiya yawa da yake ana zama a waje, hatta na waje iya da kyau a yi ƙoƙari a ga an samu cikakkiyar nutsuwa. Allah ya taimake mu. Magana a kayan Dajjal magana ce wacce take da muhimmanci a wajen kowane musulmi. A duniya babu wani abun da ya kai zuwan Dajjal zama musifa, tashin hankali, bala'i a wurin duk wani mutum da ke rayuwa a duniya. Wannan mutum musulmi ne ko kafiri ne ko ma shi wane ne, mafi girman abun da ke tunkaransa, mafi girman musifa da ke tunkaransa shine tunkarowar zuwan Dajjal. Cikin magana mafi inganci na ahlul ilmi shine cewa Dajjal bai bayyana ba, tare da cewa akwai kaset na san da mafiya yawa ya shiga cikin hannun yan uwa wanda suke karatun zamani, yan boko, na The Unmasking of the Freemason. A wannan kaset ya yi ƙoƙarin kawo wasu abubuwa na ilimi da harshen Turanci da ya muhadara kusan a ƙasar American don ya bayyana mana irin musifar da ke tunkaran mu. Bil haƙiƙa wanda ya wannan muhadara din da Turanci ya yi adalci matuƙa da gaske. Kuma duk yadda ake buƙatar musulmi ya yi bahasi wajen gabatar da muhadara, da ikon Allah wannan bawan Allah ya yi bahasi sosai sosai. Sai dai kawai kasawa ta muhadara ɗin ɓangare ƙwaya ɗaya ne, yadda malamai ke bayyanawa, wajen da ya ƙoƙarin taking decision bayyana cewa kamar Dajjal ba mutum ba ne. Mafiya yawa ahlul ilmi sun tafi akan cewa Dajjal halitta ce. Don sauwaƙa wa kaina gabatar da wannan muhadara, na yi ƙoƙarin raba maudu'i don a takaicen takaitawa zuwa gida tara. Na farko, ashiratu sa'a. Na biyu, alamatu khurujihi. Na uku, fitnatu Dajjal takunu ibtila'an li jami'in nas. Na huɗu, man yatba'u Dajjal minan nas. Na biyar, suratun shakhsiyatullah.
Na biyar, lubuthuhu fil ardi wa amakin allati yadkhul. Na'am, na shida kenan ko? Na bakwai, mai yaqtulu Dajjal. Na takwas, al-makhraj. Na tara, al-khatima. Allah ya mana jagoranci. Na farko, ashratu sa'a. Kalman ashrat shine alamu. Addinin Allah bai bayyana musulmai rana na cewa ga ranar da za a yi tashin kiyama ba. Bai ce mana rana kaza da watan kaza a shekara kaza za a yi tashin kiyama ba. Ga duk wanda zai fito a yau ya ce ga date ɗin da za a yi kiyama, malaman sunna suka ce ya wuce gona da iri, saboda hatta annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar mana cikin Qur'anin Allah cewa shi ma bai san yaushe Allah zai tashin kiyama ba. To amma saboda adalci na musulunci, sai aka sanya wasu alamu da idan suka bayyana zuwa gare ka, suka bayyana zuwa gare ni, suna ƙara bayyanuwa, suna ƙara tabbatar mana cewa tashin kiyama na kusanto mu. Daga cikin irin wannan al'amari zaka ɗauka mai sauƙi shine mace mai ciki. Duk yadda za a yi predicting yaushe za ta haihu, ana yi ne kawai a babin ƙoƙari. Ana iya cewa sati 2 ta kai sati 4 ba ta haihu ba. Ana iya cewa wata 2 ta kai wata 4 ba ta haihu ba. Ana iya cewa wata 3 a wata 1 ta haihu. Duka Allah yana yin abin da ya ga dama. To amma sai dai cikin da take ɗauka alama ne gare ka duk kwana ɗaya cewa haihuwan na kusa, na kusantowa zuwa gare ka da zuwa gare ta. To haka zuwan Dajjal ko kuma alamar kiyama, akwai abubuwa da dama da sunna ta bayyana mana, Qur'ani ya bayyana. Dimo muke ga abubuwa suke faruwa, babu kokonto wannan na gaya mana kiyama na zuwa. Waɗannan alamu malamai sai suka tara su waje ɗaya, saboda ashrat shine al'alamat, yadda Qur'ani ya ce fa hal yanzuruna illa an ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan faqad jaa ashratuha fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. Shin akwai abin da suke jira ne ba zuwan tashin kiyama ba? Allah ya ce me suke tsammanin jira bayan alamun kiyama ya bayyana gare su? Alamun kiyama ya bayyana tun daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, tun daga inshiqaqul qamar da ya magana wata ta tsage a hannunsa, magana da yayi da dabba alama ne na kiyama, aiko shi da aka yi alamar kiyama ne, mutuwarsa da ya bar duniya alamar kiyama ne. Da malamai suka tara wannan alama da Allah yake faqad jaa ashratuha, ashratuha ay alamatuha. Da malamai suka tara alamomin kiyama gabaki ɗaya, sai suka ce akwai al'alamatul kubra, akwai al'alamatul sughra, akwai manya-manyan alamomin tashin kiyama, akwai kuma ƙananan alamomin tashin kiyama. Idan ka ɗauki alaman ƙananan alamomin tashin kiyama, mafiya yawa zan ce kashi 97% ko kuma wani abu mai kama da haka sun bayyana. Daga cikinsu aiko shi na ciki, rasuwarsa na ciki. Banda wannan, ga hadisi a Bukhari ya ce la taqumu sa'a hatta takhruja narun min ardil Hijaz tudi'u a'naq al-ibil bil Basra. Ba za a yi tashin kiyama ba har sai wata wuta ta fito daga ƙasar Hijaz da za ta yi tafiya mai tsawo ta haska wuyan raƙumi a ƙasar Basra. Wannan wuta da ikon Allah ta fita yadda ya bayyana, tun daga Hijaz har zuwa Basra yadda ya ambata cewa za ta fito, ta fita. Ga hadisi a Bukhari ya ce la taqumu sa'a hatta taqtatila fi'atan azimatan min almuslimin wa da'awatuhuma wahida. Ba za a yi kiyama ba sai an waye gari bangarori biyu na musulmai dukkaninsu suna da'awar addinin Allah kuma suna faɗa da juna. Wannan alamar tashin kiyama ne. Kuma ala ayyi halin na samu kayina a ciki, ka samu kayanka a ciki. Wannan yana daga cikin alamomin kiyama. Banda wannan, daga cikin alamomin kiyama da ya bayyana mana wanda suke da muhimmanci shine ɗauke ilimi. Za a riƙa ɗauke ilimi, wanda yanzu a cikinsa muke. Zina za ta wasu tsakanin al'umma, haka a ciki ake. Ƙoƙarin ninkuwan mata a kayin maza duka alaman kiyama ne as-sugura, ƙanana, wanda a yanzu statistics ya bayyana a duniya mata suna ta ninka maza ne kusan a duk bayan shekara ɗaya. Ƙasar da ake ga mata sun ninka maza kaɗan shine inda suke ninka su ƙasa zuwa shida zuwa bakwai ko wani abu mai kama da haka. Wanda wannan na faruwa, mafiya yawa maza ke mutuwa, mafiya yawa a wurin yaƙi ne, wurin neman abinci ne, ko ina maza ake kashewa, mata akwai sauƙi. Daga cikin alamun kiyama da sunna ta bayyana mana, ga hadisi a cikin koda arba'una hadith, hadisi na Imam Muslim rahimahullah, cewa fa akhbirni an amaratiha, ka bani labarin alamomin kiyama. Sai ce an talidal amatu rabbataha, shine baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Mafiya yawa tafsirin wannan hadisi din ana samun matsala. Ibn Hajar rahmatullahi alaihi ya ce haƙiƙanin ma'anan hadisi din baiwa ta haifi uwar gijiyarta yana faruwa a ɓangaren lalacewar tarbiyya ne. Mace za ta haifi ya, ta ɗauki cikinta wata 9 ko wani abu mai kama da haka, ta haife ta, ta shayar da ita, ta goya ta a baya, ta kai shekara 15, amma uwar ita ce ba za ta yi ba.
In ta ce bari, ta ce ba za ta bari ba, kuma dole uwa ta dafa mata abinci ta ci. In an ba ta gado asibiti, dole uwa ta je ta yi jinyarta. Yace anan shine hakikanin baiwa ta haifi uwar gijiyarta, kuma yana daidai da bawa ya aiki ubangijinsa. Ɗanka ne, in ka ce ba zai bari ba, yayi ba zai ba. In ka ce bari, ba zai bari ba. In ka ce zauna, ba zai zauna ba. In ka ce je gona, ba zai je ba. Dole ka nemo abincin ka kawo gida a dafa kuma ya ci, kuma dole ka biya mar kuɗin makaranta. Yace wannan yake bayyana mana bawa ya aiki ubangijinsa. Wannan ma alaman kiyama ne, tarbiyya ta lalace akai level na idan iyaye sun ce wa 'ya'yansu yi, ba sa yi, bari ba za a bari ba. To wannan su ne alamomin kiyama ƙanana. Daga cikin alamomin kiyama manya-manya akwai na farko, uwa uba, shine khurujud Dajjal, fitowar Dajjal, wanda da ikon Allah akan su zamu yi magana. Shine sharru ghaibin yuntazar, mafi sharrin da duniya ke jira, tare da cewa akwai asar da ya kawo wata magana mai maqal a ciki, amma dai babu kokonto nasu ya bayyana magana irin wannan cikin Sahih Muslim. Mafi sharrin da kake jira a duniya, mafi sharrin da nake jira a duniya shine fitowar Dajjal zuwa gare ka, zuwa gare ni. Bayan Dajjal ya fito, abin da zai biyo bayansa saukowar Isa alaihi salam. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Bayan nan kuma sai fitowar Ya'juju wa Majuju. Daga Dajjal ya bayyana, kawai duniya ta koma cikin bala'i ne. Babu lokacin da ake samu mai albarka bayan wucewar Dajjal sai shekara 7 kai a duniya. Idan ya zo al'amarin su ya kare, za a yi shekara 7 cikin imani, amma bayan nan al'umma gabaki ɗaya tana karewa cikin hayaniya ne da bankaura. To abin da ke bayyana mana musifan zuwan Dajjal, akwai hadisi na Imamu Muslim rahimahullah, ya kawo shi a cikin littafinsa, hadisi na 2946, hadisi na Imran bin Hussein radiyallahu anhu kala, yace: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul: ma bayna khalqi Adam ila qiyam as-sa'a amrun akbaru min ad-Dajjal. Annabin Allah, tsira da amincin Allah sabbata gare shi, yace tun daga ranar da Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam har zuwa ranar da za a tada kiyama, duniya ta kare, akalla adadin shekarun ai da yawa. Ran da aka halicci Adam alaihi salam, ka tuna fa zuwansa duniya, ka gane bayansa aka yi ta annabawa kala kala a cikin duniyan nan. Akwai annabin da ya zo wa'azi kadai shekara 950, Nuhu alaihi salam. Wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Duk waɗannan annabawan da suka zo tun daga ran da aka halicci Adam alaihi salam, babanka, babana, baban duk wani ɗan adam a duniya, baban Ya'juju wa Majuju, tun daga ran da Allah ya halicce shi har ranar da za a naɗa duniyar nan baki ɗaya, ba bala'i, ba musifa, babu tashin hankali da ke tunkaran al'umma irin zuwa Masihin Dajjal. Abin da kake kallo yanzu yake faruwa a duniya na musifu da yawa, wallahi abin bai kai kashi 1 cikin 100 zuwan Dajjal ba. Yadda kake ga ake musulmai hari ta ko ina, yadda hadisi ya bayyana cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, sunan na Abu Dawud rahimahullah, sunan na Imam Tirmidhi rahimahullah: yushiku an tuhda alaikum al-umam kama tada al-akalatu ala qasatiha. Qalu: amin qillatin nahnu yawma idhin ya Rasulullah? Qala: antum kathirun walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl. Duk abin da ke faruwa a duniya, a Amerika ne yake faruwa, Afghanistan ne yake faruwa da musulmai, ainihin Iraki ne, Bosnia ne, Chechnya ne, Macedonia ne, duk abin da kake aunawa in ka tara shi, in an kwatanta da zuwan Dajjal, bai wuce kashi 1 cikin 100 ba. Duk wannan abin da ake kiransu su ne forerunners na zuwan Dajjal, wato kamar sharan fage ne na cewa shi yana zuwa amma na bai iso ba. Ka ɗauka taro ake, sai ka ga ɗan sanda zo yana gyara gari, ana ta gyara, ana tsammanin gwamna zai zo shi sati mai zuwa ko shugaban ƙasa. Sai ka ga ɗan sandan, sai ka ɗauka shine shugaban ƙasa, sai ka ce a'a, wannan mai sharan fage ne. To wannan shine alakar kawai. Ka ga ɗan sanda ka yi zaton shugaban ƙasa ne, a ce maka a'a, ba shugaban ƙasa ba ne, ya zo share fagen zuwan shugaban ƙasa ne. To duk abin da ke faruwa da musulmi a duniya sharan fage ne na Dajjal ya zo shi. Duka forerunners na zuwan Dajjal ne. A fa abin da ke faruwa yau a duniya ga musulmai ya kai level na Bosnia, Macedonia, Kosovo da sauran wurare, ana kama musulmai, ana farka cikin mata masu ciki, ana yi wa mata fyaɗe da ƙarfi. A ƙasar Bosnia mata sama da 20,000 sun yi ciki da ƙarfi ake musu fyaɗe. Ana kama mutum musulmi a riƙa sara shi biyu, ana yanka shi a tsaye yadda ake yanka rake. Duk abin da ke faruwa a Palestine, duk wannan abin idan ka tara shi, in ka kwatanta da zuwan Dajjal, kana iya cewa bai wuce kashi 1 cikin 100 ba. Idan muka yi tafiya mai tsawo, da ikon Allah za ka gaskata ni akan wannan magana da ikon Allah. Kula da wannan, kowa ya sani cewa tun Tun daga ran da Allah ya halicci Adam alaihi salam har zuwa ranar da za a tada duniya ga baki ɗaya, babu al'amari mai girman zuwan Dajjal, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi a cikin Sahih Muslim. Babu musifar da ya kai wannan, ko me ku kake kallo. Na biyu, alamatu khurujihi, alamomin fitowar Dajjal. Yadda muka san cewa kiyama na da alamomi da sai sun bayyana ake yin kiyama, wanda a cikin zuwan Dajjal na daga cikin manyan alamomi, fitowar rana da take faɗuwa iya daga ciki, zuwan Isa alaihi salam na daga ciki yadda muka bayyana, tare kuma da zuwan Yajuju wa Majuju. To shi ma Dajjal iya da alamunsa da idan suka bayyana yana gaya maka cewa lalle Dajjal iya dab da ya zo shi. Alama ɗaya na bayyana, kana ƙara fahimtar Dajjal ya kusanto gare ka. In ta biyu ta ƙaru, kana ƙara fahimtar Dajjal ya zo kusa gare ka. In ta uku ta ƙaru, haka kake fahimta da ikon Allah. Daga cikin alama na farko shine qillatu dhikr ala amrihi, ƙarancin ambaton al'amarin Dajjal. A wayi gari ya zama al'umma an gafala daga ambaton zai zo shi. A yi sati guda ba a yi nasiha cewa Dajjal fa na zuwa ba, a yi wata guda ba a ce Dajjal na zuwa ba. Wannan gafala da aka yi daga yin wa'azi a kayansa alama yana cewa iya dab da iso al'umma. Saboda dimo yana ƙara kusantowa zuwa gare ka gare ne, al'umma na ƙara gafala. To duk lokacin da yake ƙara kusantowa, ana mantawa da wa'azi a kayansa. In ko da mun yi respecting wannan ka'ida, da yanzu a duk duniya ba musifar da dace mu riƙa wa'azi akan ta kamar zuwan Dajjal, tun daga halittar Adam alaihi salam har a naɗa duniya ba abin da ya kai shi. Kamar sai ga al'amarin da bai kai wannan ba, hankalinmu ya koma kai, mun manta da bala'in da ke iya tunkaran mu. Hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi na 2937. Wani sahabi da ake masa ce masa Nawas bin Sam'an radiyallahu an ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana mun idar da sallan asuba, muna idarwa sai fara magana akan fitinar Dajjal. Sai ya ce mana Dajjal yana zuwa gare ku, siffarsa kaza da kaza da kaza ne yadda za mu bayyana. Yayi wa'azi mai tsanani a kayi, sahabbai sun kai nabin da suna zubar da hawaye a wurin. Sai ce inda Allah ya sa Dajjal zai fito ina cikin ku, da kakar ku ta yanke saka, ba ku da matsala, da ikon Allah ni zan kare ku daga fitinarsa, amma na sai dai sai bayan na bar duniya zai zo shi. A nan wurin babu alaka tsakanin wane da wane, daga ya fito kowa iya nafsi nafsi ne. Yace kawai Allah ne khalifa na akan bayi mu'minai, amma na dai in na bar duniya ba ku da wani gata a kayi, ba uban da zai kare matarsa, ba uban da zai kare ɗansa ko ya, ba kakan da zai kare jikansa. Daga Dajjal ya bayyana, in kana jin nafsi nafsi, to wannan shine ƙaramin tashin hankali wanda mai girma fiye da wannan zai faru a filin kiyama kenan. Suka ce annabin Allah da ya mana wa'azi akan Dajjal, sanda muka kai level muna fitowa a masallacin, sai muka fara zazzaga bishiyoyin dibino da ke bayan masallaci muna lallekawa. Yace me kuke nema? Muka ce muna neman Dajjal. Suka ce saboda yadda hankalinmu ya tashi yana wa'azin, mun ɗauka muna fita a masallacin za mu ga Dajjal ya zo shi. Tare fa da ya bayyana musu cewa Dajjal ba zai zo shi ba har sai baya ba duniya, amma yadda yake tsoratar da su kan al'amarinsa, suna zazzaga bishiyoyi, sai ya ce to ai ba yanzu zai zo shi ba. Ya musu wa'azi na tashin hankali, suka shiga cikin halin kakanikayi, suka fahimci musifa da ke tunkaransu. Suka ce har yayi wani wa'azi wanda bai saba irinsa ba, yana magana sai saukar da murya ƙasa ƙasa ƙasa, sai ɗaga murya ya ce shi ne, shi ne, sai ƙara girmama al'amarin, sai ɗaga murya, sai sake saukar da muryarsa ƙasa ƙasa ƙasa, sai sake ɗaga al'amarin, sai riƙa cewa shi ne, yayi magana sama yayi ƙasa, yayi sama yayi ƙasa. Me wannan strategy na wa'azi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan shine ka'ida. Baya da haka kuma, daga cikin abin da ke bayyana mana ƙarancin ambatansa ya samu a cikin danja shine hadisi na Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu, hadisi da Imam Bukhari rahmatullahi alaihi ya ruwaito. Mughira bin Shu'ba ya matsa da tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan zuwan Dajjal. Annabin Allah, kaza kaza, ai kaza kaza. Annabin Allah ya ce Dajjal yana zuwa. Mughira ya ce ai an ce zai zo shida, wato kaman wani abu abinci, kana iya cewa kaman zai zo shida tekun buredi da kuma tekun shayi. Mughira bin Shu'ba yana mamaki, sai annabin Allah ya ce a wurin Allah wannan mai sauƙi don Allah ya jarbi imanin ku, zai zo da shi da zai zo da dukkan ni'imar da baka zato. Me dalili? Don Allah ya jarbi imanin ku a kayan wannan. Sai Mughira bin Shu'ba ci gaba da ƙara tambaya, sai annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce masa to ka sani da ikon Allah idan ya zo kai ba zai shafe kai baka da damuwa a kayansa. Da wannan malaman sunna suka yi ittifaki a duniya, Mughira ibn Shu'ba radiyallahu an ya samu first class Ainihin protection da ikon Allah daga sharrin Dajjal in ya zo shi ne dalili annabin Allah ba shi wannan garanti din. So waɗannan hadisai biyu ke bayyana mana zamanin sahabbai an damu da al'amarin musifar Dajjal. Sai mu tambayi kanmu, yau haka muke? A babin tambaya haka muke? A babin yin wa'azi haka muke? A babin tunatarwa haka muke yi? To da wannan malamai ke cewa daman ka'ida idan danja na tunkaran mutane ba ta aukuwa gare sai sun gafala daga tsammanin zuwanta. Yanzu kiyama, wannan hadisi ya zo cikin Musannaf na Ibnu Abi Shayba rahimahullah. Annabin Allah ya san fa ba zamanin su yi kiyama ba, amma saboda tashin hankalin ya san ranar Juma'a zai mana babu date, in gari ya waye ran Juma'a hankalinsa baya kwanciya har sai ya ga rana ta fito ta daidaita a sama, babu wani abun da ya faru tukuna sai hankalinsa ya kwanta. Har ya ce dabbobi da kuke kallo, awaki, tumaki, suna shiga cikin wannan musifa. Ranar Juma'a ba sa samun nutsuwa sai bayan al'amari ya daidaita, gari ya waye, komai normal, sai su gaba da kiwon su. Amma na in gari waye suna tsammanin kar sai zama yau ne za a tashi kiyama. Wani dan adam ne yau da ya waye gari Juma'a yake tunanin cewa ko yau za a yi kiyama? So irin wannan gafala daman shine ka'ida in ka duba na zuwan duk wani abun danja ga al'umma. Haka ayoyin Qur'ani suka bayyana da yawa, haka hadisai da yawa suka bayyana. Wannan manta da muka yi daga ambatansa iya daga cikin alamar fitansa. Na biyu daga cikin alamar fitan Masihid Dajjal, an takuna almadinatu laha sab'atu abwab. A waye gari garin Madina yana da kofofi guda bakwai ne. Birnin Madina a cikin Saudi Arabia, idan aka waye gari Madina na da kofofi guda bakwai, wannan alama ne na cewa da ikon Allah Dajjal iya dab da zo zuwa gare ku. Annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana wannan cikin hadisi na Imam al-Bukhari rahimahullah, wanda ya kawo shi daga farko farkon littafinsa na Aljami. Bai wuce kana ba wa ainihin Fada'ilul Madina baya sai ka shiga cikin kitab da ya buɗe akan wannan matsala din. Yace la yadkhulul madinata ru'ubul masih ad-dajjal, laha yawma idhin sab'atu abwab, ala kulli babin malakan. Da ikon Allah idan Dajjal ya zo shi, tsoratarwansa, bala'insa, jarrabawansa ba zai samu ikon shiga cikin garin Madina ba. Lokacin da Masihid Dajjal zai zo shi, Madina da kofofi ɗaiɗai guda bakwai ne. Kowace ƙofa ƙwaya ɗaya akwai mala'iku guda biyu da Allah ya sa su yi gadin garin Madina. Kofa bakwai, mala'ika nawa? 14. Jama'a, ku ji al'amarin Dajjal. Allah bai turo wasu sojoji ko kuma ya sa masu imani su kare shi ba, sai ya turo mala'ika 14 suna gadin garin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malaman tarihi suka ce tunda annabin Allah ya faɗi waccar magana, wa tamdil ayyam ala hadhihi al-maqula, magana sana ta gudana akan wannan kwanaki da suke tafiya, ba a waye gari Madina na da kofofi guda bakwai ba sai a shekarun da muke rayu yanzu a ciki. In ma ka samu da ko takwas ne ko tara ko 10 ko uku ne ko huɗu. Yanzu da muke magana haliyan akwai dan uwa da ya zauna a can Saudiya ya karatu, Fadilatu Sheikh Muhammad Mustafa Imam Maiduguri hafizahullah, ya ce ya tabbata babu kokonto sun gana da manyan malamai a can suka tabbatar yanzu haliyan kofofin garin Madina guda bakwai ne. Babu dan adam zai shiga Madina sai ta ƙofa bakwai, kuma alamar zai zo ne. So yanzu kaga sharadi ya karu, mun waye gari Madina da ƙofa bakwai. Saura ya zo shi, idan ya zo sai Allah ya turo mala'iku guda 14 su kare garin annabinsa. Wani a lokacin zai ce to bari mu koma garin Makka mu zauna. Wata riwaya ta kara ma hadam ainihin garin Makka da Madina ta kara. Wani zai ce bari mu koma garin ainihin Madina mu zauna. Hadisi a Bukhari da ya zo sai ya ce idan Dajjal ya zo zai zo har bayan garin Madina sai ya tsaya, sai Madina ta yi girgiza. Girgiza ba wai wanda yake na halakarwa irin na earthquake ba, girgiza da za ta yi na fitar da duk mutumin banza. Idan ta girgiza duk wani kafiri ko munafiki daga cikin garin sai ta jeho shi waje, tana jehowa sai Dajjal ya ɗiba, shi ya samu ƙarin jama'a. So kasancewar Madina na da ƙofofi guda bakwai ya ishe ka darasi, ya ishe ni darasi. A ce yau maganar da aka faɗa ya tabbata a zamanin da kake raye nake raye, ga ƙofofi guda bakwai kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Baya da haka, daga cikin abin da ke bayyana zuwansa shine killatul imani bainan nas, ƙarancin imani tsakanin al'umma. Daman Dajjal zai zo ne zamanin da imani yayi karanci ta ɓangaren tsabar son duniya, saboda idan ya zo uwa uban jarabawan da yake zuwa da shi shine ne dukiya, kamar da za mu bayyana da ikon Allah nan gaba kaɗan. Sai lokacin da aka samu ƙarancin imani, idan mutane ya rufe, kowa damuwarsa duniya, ba a duba halal ne ko haramun. To lokacin da al'umma ta koma cikin wannan hali, da ikon Allah Dajjal ya zo dab da ya bayyana.
Tun fa a zamanin sahabbai, ka duba yadda annabin Allah ke musu wa'azi akan son duniya. Sadaka aka kawo masallacin sa ya tara, yana raba, wani sahabi ya zo ya ce a bashi kaza, annabin Allah ya bashi. Ya ɗabi dukiyar tafi ƙarfin sa, in yayi yunkurin zai ɗauka sai ya gagare shi. Annabin Allah ɗora ni, ya ce a'a, sai dai ka ɗauki wanda zaka iya, ni ba zan ɗora ka ba. Ya ce wani ɗora ni, annabin Allah ya ce ba zai ɗora ka ba, tun da kai ka ɗiba sai dai ka ɗora. Da kansa yake yunkurin ɗaukan ta mana gagara. To idan a wancan zamani irin wannan ya faru, ya kake zato a wannan zamani din? Ya ishe ka hujja akan son duniyar mu yau da ake rayuwa a ciki. A Najeriya da muke rayuwa, akwai mai suna Abdullahi, a ɗaya daga cikin jihohin da suke arewacin Najeriya, ya ɗauki uwar da ta haife shi ya kai ta wani wuri ya sayar, aka yanke kayanta don a yi sihiri, aka ba shi mota Prelude da gida ya zauna. Mutumin da zai ɗauki uwar da ta haife shi a duniya ya bayar a kayan mota Prelude tsohuwa, idan aka ce ba da duk al'ummar duniya ne zai hana ya bayar? Wannan ya ishe ka yadda ake zane yanzu mutanen duniya ko mutanen Najeriya da wani hoto da aka yi. Ga ɗan Najeriya an yi shi, ga saniya a kansa, raƙumi a kayansa, giwa a kansa, jimina, damusa, iya tafiya kuma sai ya ga fara sai ya tsuguna zai ɗauka. Wato duk wannan naman da ke kansa bai ishe shi ba, farar ma sai ya ƙara ta. Sai ga jama'ar da suka fi kowa kuɗi sun fi kowa bukatan kuɗi din. Wasu jama'ar ma idan ka musu wa'azi sai wani ya ce shi yanzu bai da harkar lokacin jin wa'azi a rayuwarsa. Wannan wa'azi kai ya dama shi ba damuwarsa ba ne. Zamanin fa da muke rayuwa cikin sa kenan. Duba yadda al'umma ta zama kwata-kwata babu imani a cikinta, yanka dan adam yau ba mushkila ba ne. Mutum yana bata yadda akuya ke bata, kuma babu labarin su a duniya. Karancin imani alamar zuwan Dajjal ne, kamar da za mu bayyana da ikon Allah nan gaba kaɗan. Baya da haka, idan ya tashi saukowa, daga cikin alamar da zai yake bayyana cewa shi din ne, shine yanzilu baina Sham wal Iraq, zai sauko tsakanin Sham ne da Iraq, saboda hadisi cikin Sahihu Muslim ya bayyana haka. Hadisi da ya zo na 2937, hadisi ne mai tsawo. Yace innahu kharijun baina Sham wal Iraq, idan zai fito zai fito tsakanin Sham ne da Iraq, wato tsakanin Syria da Iraq a yanzu kenan. A nan za a fara jin labarin musifa ta bayyana da ikon Allah. So daga an ji wannan musifa a wannan wuri, yake gaya wa duk duniya kowa ya shirya. Shirin kuma ba wai shirin cewa sai ya bayyana sai mutum ya so kitabut tauhid ko kuma Aqidatul Wasitiyya bare ko aqida ya gyara ba. In baka karanta ba, in ya zo kuma al'amari ya kare. A lokacin ba abin da ya saura saura ka faratul majlis. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Shi ya saura gare ka. Amma na shiri da zaka shi ne gabanin ya zo shi. Shirin da wake faruwa wancan karon shine shirin da sunna ta karantar da mai imani yayi, shi zai yi. Amma wanda wai a lokacin zai yi kwaskwariman aqidarsa, ya san tauhidi, ya san aqida, wannan al'amari shi ya kare masa. Muna roƙon Allah, Allah ya kare mu daga wannan sharri. Waɗannan a takaicen takaitawa su ne alamomi guda huɗu zuwa biyar da na bayyana na idan zai fito za mu gan sun bayyana. Sai kuma wanda ya kawo mu gabar magana da ikon Allah na uku, fitnatu Dajjal takunu butila'an li jami'in nas. Fitinar Masihid Dajjal tana zama jarrabawa ce ga dukkan mutanen duniya. Idan na ce dukkan mutanen duniya, kar ka toge mutum ƙwaya ɗaya a duniya. Dalilin wannan shine na farko da za mu kira daga cikin cewa babu wanda ya kuɓuta. Annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi ya zo a Bukhari, yayi wa sahabbai wa'azi mai tsayani akan fitinar Masihid Dajjal. Yace ma min nabiyin illa anzara qaumahu ala Masihid Dajjal. Babu wani annabin da Allah ya turo a duniya face yayi wa mutanensa wa'azi akan fitinar Masihid Dajjal. Sai ce sai dai ni zan kara muku likit ƙwaya ɗaya, zan ba ku sirrin abu ƙwaya ɗaya da babu wani annabin da ya gaya mutanensa. Da ikon Allah muna zuwa kan wannan gaba kaɗan. Muhallin shayi a nan gurin shine Annabi Nuhu yayi wa'azi a kayi, Annabi Yusuf yayi, Yaqub yayi, Shu'aibu yayi, Ibrahim yayi, Isma'il yayi, Zulkifl yayi, dukkan annabawan Allah da zaka tuna babu wanda bai wa'azi a kayinsa ba. Kuma suna da yaƙini zai zo ne a ƙarshen duniya. Idan wannan bai shafe su ba, me zai sa su yi wa'azi akan zai zo? Da wannan Fadilatu Sheikh Qadi Iyad rahmatullahi alaihi yake cewa yaqinan mutumin da ke cikin kabari yake kwance, idan da bai kuɓuta ba. In akwai mutumin da ke binne a ƙasa yau shekara miliyan 700, idan da jalabo wannan musiba za ta shafe shi. Ba wai idan ka mutu ka huta ba ne, a'a, wanda ke cikin kabari ta shafe shi. Shi yasa annabawan da suka je suke mutanen su wa'azi akai jama'a Dajjal tana zuwa. Me dalili? Saboda ko mun ba duniya muna cikin ƙasa, akwai musifar da za ta auku gaba gare mu idan ya zo shi. Dan idan bai shafe su ba, ka'ida idan bai shafi annabi, bai shafi jama'ar annabi, bai wa'azi a kai.
Ka'idan kowane annabi shine ya mutane wa'azi kan danjan da ke tunkarar su da kuma alkhairin da za su tsunduma cikin sa. Idan ba za a kai level na su riƙa mutanen su wa'azi, ashe danjan ya shafe su. Wannan shine musiba ta farko. In mutum na tunanin ya mutu ya huta, wallahi abin bai huta ba, sai ya sake tunani na biyu. Banda wannan, hadisi ya zo cikin Sahih Muslim, wancan hadisi mai tsawo, hadisi na 2937. Annabin Allah ya ce: fa'afa yaminan wa afa shimalan, ya ibadallah fathbutu. Idan Dajjal ya zo shi zai kada ɓangaren dama, abin da Bahaushe ta wai sai ya kura bangon duniya. Wannan a wajen Bahaushe ne bangon duniya. Idan yayi dama zai kure, idan ya dawo hagu zai kure. Sai annabin Allah ya ce: ya ibadallah fathbutu, ya ku bayin Allah, ku toge akan imanin ku idan ya zo shi. Ashe kenan mai imanin ne yake toge, wanda bai da imani ba. Ba a ce alaikum bi talabil iman ba, a fathbutu, mai imanin ne yake togewa akan imaninsa. Wanda bai da imani, wannan al'amarin sa ya kare kwata kwata. Yace ya tilqahum fa yad'uhum fa yu'minuna bihi wa yastajibuna. Zai zo wa mutane, inji annabin Allah, sai ya kiraye su: ku biyo ni, ni Allah ne, ni ne Allah ku. Sai ce: mun bi ka, mun yi imani, mun amince kai Allah ne. Annabin Allah ya ce wannan shine zai faru da al'umma idan ya zo shi. Yadda kake ga yanzu masu son Allah sun yi karanci al'umma, to sai ya zo ga abin mamaki. Sai a hada al'umma gabaki ɗaya, sai a ce mai imani ɗaya saura cikin su. Dan daga ya ce a bi shi, za a bi shi. Daga cikin abin da zai sa ya ce a bi shi, a bi shi, abubuwan da yake yi ne. Daga ciki abin da yake yi wanda ke bayyanuwa, wani sai ya ɗauka mu'jiza ne ko karama ne, alhali ba haka ba ne. Allah ya masa wannan ne don ya jarbi imaninka da nawa. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hadisi ya zo cikin Sahih Muslim cewa fa ya'muru sama fatumtir wal arda fatunbit. Dajjal ya tsaya cikin al'umma haka, sai ya ce sama saukar da ruwa, sai ruwa ya sauko sha, sai ce dakata, sai dakata, sai ce kara saukowa ruwa, sai sauko a sama, sai ce dakata, ya ishe ku haka, ya ishe ku ruwan saman, sai ku ce eh, sai ce to a bashi haka. Sai ya zo samu ƙasa a cikin jeji, hadisi ya cikin Sahih Muslim, cikin ƙasa da ba a shuka komai ba, ko sahara ko kuma macaccen jeji wanda in kana iya so ka ce bakin mai ya kashe shi, sai ya ce fitar da amfanin gona, sai ga masara ta fito ta daidaita da goyo da komai, sai ce masu su ɗiba. Sai ya samu sahara da babu komai, sai ya ce wake fito, sai wake fito, yabanya ta yi kyawu, duk mai buƙata ya ɗiba. Yana da ikon ya ce sama ya ruwa ta yi, bari ta bari. Ba wai mu'jiza ne ko karama ya ba, a'a, Allah zai wannan ya jarbi imanin ka da nawa. Yaya kake zato ga wanda za a ce sama ya ruwa yayi? In ya samu mutum mara imani, ya kake tsammani da shi? Ai al'amari ya kare, yi an yi, bari an bari. Fi kasa fitar da abu ta fitar, sai da shi ta tsayar. Jama'a, ya muke zaton wannan musiba za ta kasance gaba gare mu? Banda wannan kuma, daga cikin abubuwa da ke bayyana cewa musifa ke tunkaran mu, bayan kaji zai ce a yi ruwa a yi, a ɗauke a ɗauke, ƙasa fitar da abu ta fitar, bushe da shi ta bushe. Daga cikin mai a cikin sai ya wajen wasu jama'a, fa yad'uhum, sai ya kira Yesu: ku zo ku yi imani da ni, ku zo ku yi imani, ni ne Allahnku. Yana da'awar cewa shi Allah ne, shi ya cancanta a bautawa. Fa yarduna alaihi qawlahu, sai su mai da maganar su: a kai ba Allah ba ne, Allah mu bai ce mana haka yadda kake haka yake ba, kai ba Allah ba ne. Sai ce to ai na ce ayi ruwa an yi, ba shine Allah yake ba? Huwa allazi yunzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata. Ai aikin Allah ya ce ayi ruwa an yi, ko ba wannan ba ne aikin Allah? Baya da nan kuma ya ce a fitar da amfanin gona an fitar, shine aikin Allah. Me dalili? Qur'ani ya ce: afara'aytum ma tahrithun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un law nasha'u laj'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. To Allah shi yake saukar da ruwa, shi yake tsirar da wa kasa. To yau ga Dajjal yayi. Me dalili? A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun. Kawai mu ce mun yi imani a bar mu kara da kawai, ba za a jarabe mu ba? Haza ghairu mumkin. Sai Allah ya jarabe mu. Sai su mai da magana sa: kai ba Allah ba ne. Ce na ce ai ruwa an yi, na ce amfanin gona ya tsiro ya tsiro. Fayansarifuna anhum, fayansarifu anhum, sai Dajjal ya tafi ya ce ba ruwa na da ku, ku jama'a ne da ku kafirce mini, ku kafirai ne. Irin yadda Fir'aun ya ga Annabi Musa: wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Fir'aun ya ce Annabi Musa kai kafiri ne, kai ka je ta magana, wai annabin Allah ne yake cewa kafiri. To sai shi Dajjal ya ce ku kafirai ne wannan jama'a din. Yana tafiya daga gare su, fa yusbihuna, sai su waye gari Mumhilina, sun koma talakawa, laisa bi aidihim shay'un, babu komai a hannunsu, min amwalihim, na dukiyoyinsu. Da wancan iya da miliyan 100, yau akawun ɗinsa ya koma empty, ya koma ɗan dako a kasuwa. Wancan iya da miliyan 50, ya ƙi bin Dajjal, sai Allah ya ƙarar da dukiyarsa, ya waye gari abincin da za a ci a gidansa ya fi ƙarfinsa. Talauci da kai watakila matakin da za ka cire hular kayan ka sayar. Haka za su koma. Duk wanda bai iman Dajjal ba zai koma matalauci a duniya. Sai ka zaɓi ɗaya: abin da ke hannuna ya ƙare na bi Allah shi ya fi, ko kuma ya bi Dajjal mu ci duniya. Duk wanda ya bi Dajjal miloniya ne. Wanda ya kafirce wa Dajjal, duk dukiyarsa da ikon Allah, Allah zai jarrabe shi, duk za ta ƙare. Idan kai mai kuɗi ne musulmi, ka san idan ya doshi, in kana da miliyan 100, ba ma ke kuma baka da naira 10, ba ma ke koma kana yin dako dako ma na ruwa a kayan ka, ba ma ka sayar ba, dako ruwa kake a biya ka. Sai ka zaɓi ɗaya, aljanna ko duniya. Idan kana da ƙaramin jari 100,000, 200,000, 300,000, wanda yanzu shine ƙaramin jari wajen 'yan kasuwa, sai ka zaɓi ɗaya: ko a bi Dajjal a ci duniya, ko kuma a bi Allah kuma a koma cikin halin kaka na kayi. Don wanda suka ce ba mu yadda kai Allah ba ne, ko kayi ruwan muna da labarin zaka zo, ko ka ci amfanin gona ya fito muna da labarin zaka zo kai wannan, mun kika. Sai Allah ya jarabe su su koma talakawa. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Baya da haka, jama'ar da suka bi shi sai ya tafi da su, ko kun kafirce masa. Wa yamurru bil khariba, hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, ya ce zai doshi sai ya wuce al khariba, macaccen wuri, irin wani wuri da yake can jeji da bai da amfani ko kaɗan. Ashe wajen da zai wuce din akwai ainihin ko zinare ko azurfa ko man fetur. Yana zuwa fa yaqulu, sai ya ce ukhruji khunuzaki, wannan jeji fitar da duk ainihin taska na arziki da ke ciki. Yana faɗan wannan sai ga ƙasa ta fitar da komai. Fatatba'uhu kunuzaha, sai dukkan abin da ke cikin ƙasa, zinare, azurfa, man fetur, komai da komai, sai riƙa bin Dajjal ka ayasibin nahali, yadda ka san mazan kudan zuma ke bin abu haka suke bin sa. Yadda ka san zuma ta kewaye dan adam sama da ƙasa, to haka za ka ga daga ya zo sai ce zinare, azurfa, man fetur, ku fito, sai su fito kawai, sai su riƙa bin sai yadda ka san kudan zuma. Kudan zuma ma maza ba mata ba, saboda maza sun fi tsanani. Haka ne? Tayyib, wannan shine asalin ainihin ayasibun ainihin nahali kenan. Yadda ka san ainihin mazan kudan zuma ka za ka bin Dajjal haka dukiyoyi. Idan ka bi shi to zinare da azurfa wurinka da ikon Allah, wannan ba mushkila ba ne. Idan ko baka bi shi ba, to ku ne ainihin talakawa, tantiran talakawa a duniya. Wannan jaraba ne ko ba jarabawa ba? Halitta ta Allah ta tsaya da ce zinare fito ya fito, azurfa fito ta fito, fetur fito ta fito. Idan ka bi da watakila lokacin ko man fetur mutum ba zai saya ba, full tank anytime ba yi wa mutum watakila. Me dalili? Don Allah jarabi imanin mu. Yana cewa fito, ba sai ya sa a tona ba, a kawai fito. Ba sai an samu geologist an zo an yi research an duba akwai mai ko babu ba, yaya za a tona, yaya za a yi kaza kaza, ina engineers, duka wannan ba buƙatar su. Kawai idan ya ce kun, sai zama mai fa yakun. Amma na ba shi yake da ikon yin wannan ba, Allah ke da ikon wannan dan ya jarabi imanin ka da nawa. Mafhum? Tayyib. Baya da haka kuma, daga cikin abin da ke faruwa na jarrabawa, hadisi ya ƙara tabbata cikin Sahih Muslim, yana rajulun mumtali'an shabban, sai ya kira wani mutum da ke ainihin cikin shekarun samarta, cikakken saurayi, fa yadribuhu bisayf, sai ya sara wannan matashi da takwabinsa. Idan ya sara, fa yaqdahu jizlatayn, sai ya yanka saurayin jizla guda biyu, wato sai ya tsaga saman sa haka daga sama har kasa, ya raba shi biyu yadda ake tsaga rake a tsaye, ko ya yanka shi biyu yadda ake yanka rake a kwance. Idan matashin ya mutu ya faɗi a wurin, me ya saura? Sai jama'a yan uwansa kowa hankalin ya tashi, an kashe dan uwanmu. Sun mai da sai Dajjal ce tashi kai, yana faɗa sai mutumin ya tashi. Fa yi da sai ce kai da ni Allah ne? Sai ya ce eh. Wa yatahallal wajhuhu wa yadhhak, sai matashin ya tashi yana farin ciki, yana annashuwa, yana dariya. Zai kashe mutum sai ya ce tashi, sai ya tashi da ikon Allah. Da wannan malaman sunna ke ƙara tabbatar da cewa shi yake gaya maka ashe mutumin da ya mutu, don Allah jarbi imanin ku, ya ba shi ikon ya tada mutumin da ya mutu ma a cikin kabari. Yanzu ga wani ya kashe, ya kashe, ya ce tashi, kuma ya tashi. Mutum ga mara imani ne saura aikin Allah yake tunani. Mai imani ne kadai ya san a cikin aikin Allah akwai abin da ya saura. Amma ga mara imani shi kenan, shi ya samu Allah sa, babu damuwa. Waɗannan musifu ne masu girman gaske. Shi yasa nake cewa fitnatud Dajjal yakunu ibtila'an aw takunu ibtila'an li jami'in nasi. Fitinarsa wannan jarrabawa ne ga dukkan mutanen duniya. Zai kashe mutum da ikon Allah ya tayar, Zai ce dukiya da fito da fito, zai ce ai ruwa da ikon Allah ya saukar da ruwa, zai kuma ce ka haka ta da amfanin ruwa da ikon Allah ta fitar. Me kuma ya saura? Babu wani abin da kake tsammani da ya saura. Sai na huɗu, man yatba'u Dajjal minan nas. Wane ne a cikin mutane zai bi Dajjal? Su wane ne jama'a da za su bi shi idan ya fito? Yaya siffofinsu suke? Muna da buƙatar mu san siffofinsu don ni da kai mu yi ƙoƙarin neman kariya daga cikin wannan siffofi din. Mafhum? Tayyib. Na farko, hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisi na 2944. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: yatba'u dajjala min yahudi Asbahan 70,000 alaihim at-tayalisa. Yahudawan Asbahan wani wuri ne can wajen Isra'ila. Malamai sun yi saɓani a wurin, amma na magana mafi inganci wajen Isra'ila ne. Yahudawan wannan wurin guda 70,000 za su bi Dajjal. Tare da su akwai kaya mai kama da kayan da fastoci ke sawa, irin wannan kaya da ake sawa gowns a cocin nan, wanda za a ga babban Kirista ya sako. To irin wannan kayan suke sawa. Ɗaya kenan. Na biyu, wasu malamai suka ce yana ma kama da kayan da ake sa a matriculation ko kuma convocation a jami'o'in mu, saboda wannan kaya ma ya fi kama da na Kiristoci. Hular ma idan ka kwabe yanzu haka za ka ga ciki ana sa wani lokaci wannan ta fasto ne ko ta kaza a ciki. Ya taɓa ganin wata hula ne wannan kuma cikin jami'o'i ake sawa. Kawai mutanen biyu ke ne, Bayero University Kano, jazakumullahu khairan, su suka nisanci wannan hula, suke saka hula irin yar karama kawai akai ordinary hula. To irin wannan kaya masu geza-geza, akwai gawar farko Yahudawan Asbahan mutane 70,000. Daga ya sauko tsakanin Siriya da Iraki ta can wancan ɓangaren, ai tsakanin tsuken wannan wuri na Isra'ila ne. Yana saukowa to zai samu gawar fari guda 70,000 Yahudawa. In ya ce a risa, su ce mun daɗa risawa, ayi ayi, a bari a bari. Sai gawa ta biyu, asar ya tabbata a cikin Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Sheikh Muhammad Mustafa Imam hafizahullah yana kafa hujja da shi cewa annabin Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce: wa aktsaru man yatba'uhu an-nisa. A cikin wannan al'umma gawar farko da wasu bi su ne mata. Har cikin wannan asar da ake tattarowa, saboda tsoron Dajjal, dan adam zai iya kama matarsa ko uwarsa ko ƴarsa ko ya ko kanwa ya ɗaure ta a gida a tike yadda ake ɗaura akuya da da ainihin sarka ko igiya, sai ta tsinke a bayansa ta bi Dajjal. Idan kuma ta bi shi kenan, har abada an rabu da su. Dan adam duk ƙoƙarin da zai yi kulla iyalansa a gida sai yayi, sai zai samu gidan amma balle. Me dalili? Saboda daman ba a samu tarbiyyar imani ba. Kiyaye za a yi Dajjal ba zai ɗauki mata ba? Gidajenmu ba abun da ake yi sai kallon ɗan Ibro, ɗan Dugaji, waye, ɗan Coki ne ko waye, yara ciroki. Ba abun da yara suka iya a duniya sai wannan sunaye din. Yaro ba zai baka sunayen sahabbai 10 ba, ba zai iya baka al'asharatul mubashshiruna bil janna biyar ba, amma duk mawakan nan ya san su. Idan kace ƙasar kaza dan Ibro ya fito, sai ce bai fito ba. In ma kai kuskure kace dan Dugaji ya bayyana kaza, sai ce akare ne bai fito ba. Kai sai yake gaya maka ya san wannan magana taka da ifiya ce. Maimakon mu musu tarbiyyar da za a ce wane ya je Badar, ka ce yaro ya ce a bai je Badar ba. Ya je Uhud, ya je Uhud, ai shi yayi kaza Uhud, ga kuma hadisi kaza kansa. To babu wannan. Wannan kasir kawai su ake kallo. Mata su ne gawar farko. In ina da uwa, kana da uwa, ina da ya, kana da ya, ina da mata, kana da mata, kowa sai tambayi kayan sa, wata tarbiyya wa iyalansa. Mata wani irin rayuwa suke kayi a rayuwar duniya? Me suke ƙoƙarin yi? Wannan al'amari ne wanda yake labudda minhu. Ba zai yi wai sai ya zo a ce za a kama gida a kulle an tsira ba. A'a, wa aktsaru man yatba'uhu an-nisa. Hadisi ya ce mafiya yawan masu bin sa mata ne. Dalili kuma, ko a yau jama'a da suka fi kowa son kallo su ne mata. Bayan nan kuma asar ya ƙara cewa da yara, saboda sun fi kowa son me? Son kallo. Mace ita abin kallo ba mata kaɗan, ko me kace ta kalla za ta kalla. Haka kuma yara. Na taba zuwa wata anguwa na ga yara tsallaken kwari an taru haka ana ta kallo can tsallaken kwari. Ni har na dan firgita ko wani abu ne mai muni yake faruwa. Yaran sun kai akalla guda 50. Wani da su ne yake faruwa, suka ce wani mutum ne yake kashi a can ake kallon sa. Jama'a fa, yara sun kai 50, wai wani ke kashi, duk taruwar da aka ci gaba da kashi ake. San da ya gama ya tashi da ya miƙe sai gashi shi yake kallo. Da ya sunkuyar da kai sai shiga wani lungu ya wuce. Haba jama'a, wannan ba shine yaran mu a yau, shine yaran da muke da su yau. Idan kana kashi za su iya yin kallo, kuma abin kallo bai kankanta. Duk sai da manja idan ya tsaya a wuri za a kewaye shi ana kallon manja. To gawar farko cikin wannan al'umma su ne mata da yara. Mata saboda sabon Allah su yayi yawa.
Kalle kalle suke da yawa, ɗakunan su duk an cika da hotuna, ana koran mala'ikun rahama a cikin ɗaki da gidajen, ba abin da ake kallo sai wannan kaset ɗin. Baya ga wannan kuma ga su hadisi ya bayyana a Bukhari, annabin Allah ya ce: "Ya masharan nisa, tasaddaqna fa inni ra'aytu akthara kunna ahlan nar." Ya ku taron mata, ku yi sadaka, na ga mafiya yawan kwacin wanda suke. Suka ce, me dalili? Yace: "Takfurna la'ana wa takfurna al-ashira." Kuna yawaita zagi. Mace dan da ta yi ba ce masa shege, kuma ɗanta yana cikin ta, ta san ko ba shege ba ne. Kuna kuma kafirce wa zaman tare. Mai dalili? Duk abin da kake mace na alkhairi, rana ɗayan ka gaga sai da ce rabon da kamun ɗinki tun ɗinkin layyan nan baka sake yi ba. To wannan kai yara kuma shine irin lalacewan tarbiyya da muka ambata. To da ba zai zo ba sai an waye gari yara ba sa jin maganar iyaye, kamar yadda muka kira hadisi na baya, an talidal amatu rabbataha. Sai idan ko wannan ya faru, dan da bai jin maganar ubansa, ko an ce je islamiyya ba zai je ba, sai je filin ƙwallo. Da haka shi kenan da ya ɗauke shi. Baya da wannan kuma, a cikin jama'a, hatta maza, kada ka ɗauka wai mun kuɓuta, zai ɗauki jama'a. Da duk mutumin da bai kare kansa da abin da za mu kira da ikon Allah a ƙarshen littafi ba, ko kuma a ƙarshen wannan nasiha da muke magana, da ikon Allah idan da jalile shi babu kokonto ya zama gawa. Allah ya kare mu daga wannan. Wajibi ne mu shiri matuƙa da gaske. Sai kuma suratul shakhsiyya la hakikanin siffar Dajjal. Kowane abu da irin siffarsa. Masalan yanzu dan adam, idan zan siffata Malam Dawud masalan, zan ce mutum ne da yake mai duhu kuma kakkarfa, haka ne, mai kuma tsawo, mai kuma gemu da kuma furfura a cikin gemu ɗin. In na kara gaban ce gidansa na arewa da masallacin nan, haka ne? Idan na zo ko ban san shi ba na kira wannan, za a sami kai ni gidansa? To ashe kowane abu yana da siffa tasa. Hatta annabin Allah yana da siffa a matsayinsa na mutum. Mutum ne wanda ba mai tsawo sosai ba, ba mai gajarta sosai ba, ba mai kauri sosai ba, ba kuma mai siraranta sosai ba. Baya da nan mutum ne mai fara'a, gemunsa ya sauka kasa haka, wato irin yadda za a ce har yana kawo kusa da wajen cibiya tarin gashin gemunsa. A nan bayansa kuma iya da ainihin bajin annabta kyakkyawa haka. Sahabbai suka ce mun gani bajin annabta ne. Ko da ka zo a matsayin wani ya zo a matsayin annabi dan 419, bai da wannan original baji din. So duk inda na kira wannan, da ikon Allah za ka gane ai shi yake nufi. So kowane abu akwai yadda ake describing ɗinsa a iya gane shi. Na'am. So haka Dajjal iya da siffa, sai mu san menene siffarsa. Idan ya zo sai mu gane shin wannan siffa za ta tabbata ko yaya. Na farko, mushabbahun bihi. Hadisi ya zo cikin Sahih Muslim. Na kira shi da mushabbahun bihi ne saboda ga ɗaliban ilimi mun san akwai mushabbahun bihi, alatu tashbih wa wajhu shabah ko. So haka mushabbahun bihi shine abin da ake kama da shi. Hadisin Sahih Muslim, annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce innahu shabun, shi Dajjal matashi ne na farko. In an ce samarta a musulunci shine shekara 15 zuwa 40 ko wani abu mai kama da haka. Shekara 15 ana ɗaukan ainihin lower limit ne, saboda hadisi na Imam Bukhari rahimahullah, hadisin bin Umar radiyallahu an, lokacin da aka yi tahjirin sa lokacin zuwa yaki, yana shekara 14, ya kai 15 sai ya je shi. Ana ɗaukan shekara 40 saboda maganar da Allah ya ce wa sainal insana biwalidai hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idza balagha ashuddahu wa balaga 40 sana. Gaba shekara 30 zuwa 33 shine cikan ƙarfi, amma har zuwa shekara 40 wannan cikin samarta ne. Daga 40 sai a riƙa gangarawa. Rayuwar dan adam zango uku ne. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba yakhluqu ma yasha. Nan rauni ne, raunin yarinta, sai kuma ƙarfi na samarta, sai kuma raunin tsufa da furfura. Daga nan an gangara sai zuwa kiyama. Abin da yake economics ke cewa law of diminishing return kenan. Rayuwa tana haurawa haka, tana haurawa, in ta zo tsakiya sai ta tafi haka, sai ta gangara. Abin da yan chemistry ke cewa wai activation complex, sai an je ƙololuwan ƙarfi sai kuma a gangara. Su haka bi ma'ana kenan yana bayyanuwa tsakanin shekara 15 zuwa 40. Mafhum? Tayyib. Qatatun, gashinsa yana nan naɗa, zai zo muku ne nan naɗaɗɗen gashi ne. Siffa ta biyu kenan. Gashinsa ba miƙaƙƙen gashi ne irin nawa haka ba, gashinsa ya nannaɗe. Ina fata an gane, bai miƙe irin nawa nan da kuke kallo a miƙe ba, da ikon Allah ya nannaɗe. Shine siffa na biyu. Na uku, ainihu tafiya, idansa kuma shanyayye ne. Shanyayye ido, malamai sun yi magana biyu a nan wurin. Ɗaya hadisi da za mu ƙara bayani akai a gaba, ko kuma bari mu ƙara gaban tukunna.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka anni ushabbihu bi Abdul Uzza, ni ina ga yana kama da Abdul Uzza. Shine mushabbahun bihi. Siffa ta huɗu kenan. Na farko matashi, na biyu mai naɗaɗɗen gashi, na uku idansa ya shanye, na huɗu yana kama da Abdul Uzza. To babbar magana nan wurin ne kai ba mu ga Abdul Uzza ba, ba bidiyo cassette nasa kuma balle mu kalla, ba kuma hotonsa balle a gani. Waye Abdul Uzza? Wani mutum ne da ya zo a jahiliya, da yake da sahabbai yake magana, komai idan ana kwatance an fi gane shi. Shi yasa Qur'ani da kansa yana mai kwatance da misali, in ana misali ana gane komai. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la. Duba irin wannan masal ladina ga sunan da yawa, misalai da yawa. In Allah ya buga sai ya ce wa tilkal amsal nadribuha lin nas wa ma ya'kiluha illa al alimun. So misali ke bayyanar da abu komai. In ana fitar da misali sai ya ce yana kama da Abdul Uzza, don sahabbai su gane sun san waye Abdul Uzza. Ya gaya musu mai dalili duk wannan wa'azin da yake musu akan Dajjal. Kana ga idan bai shafi jama'ar da suka rayu a wannan zamanin ba za musu wa'azi a kai? La, har gaya musu siffa yake, kun san Abdul Uzza, wannan mutum da aka yi jahiliya da shi, to sun yi kama da Dajjal. Ko yanzu ka ɗauki mutum sai ga yayi kama da wani. Yanzu masalan zan yi misali, ban san sunan bawan Allah nan ba, Malam Salihu. Kullum na gan shi yana mun kama da Ahmad Sani Yariman Bakura. Akwai mai gaskiya yana kan haka? Haka ne? Jazakumullahu khairan. To kowane mutum akwai irin kama da ake iya gani a gane da shi. Yawwa, amma dai na kira ne saboda wancan na fatan alkhairi. In wani ya kama da Bush, ai ba zan ce na kama da Bush ba ko. Sai kuma siffarsa ta gaba, bayan mun kira guda huɗu, na biyar, hadisi ya zo a Bukhari, hadisi na 1131. Annabin Allah ya ce ma min nabiyin, babu wani annabi, illa wa qad anzara ummatahu, face wal umma gargaɗi akan wannan al'awar mai ido ɗaya. To a nan sai mu tsaya. Siffa da muke magana kan ɗazu kenan da muka ce idonsa ya shanye. Hadisin Muslim ya ce idonsa shanyayye ne, Imam Bukhari rahimahullah hadisin ya ce idonsa ɗaya. Malamai suka ce a nan wurin to akwai magana, za mu rajjaha riwayar Bukhari ne akan Muslim ko kuma za mu jam'u bainahuma ko tawakkul za ya kai? Saboda maratib na hadisi ingantacce iya da martaba guda bakwai. Martaban farko mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim rahmatullahi alaihima. Na biyu man farada bihi al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Na uku man farada bihi Muslim rahmatullahi alaihi. Na huɗu man ma kana ala shart al-Bukhari wa Muslim rahmatullahi alaihima. Na biyar ma kana ala shart al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Na shida ma kana ala shart Muslim rahmatullahi alaihi. Na bakwai ma saha inda ghairihi ma kabir Hibban wa Ibn Majah wa Tirmidhi rahmatullahi alaihim. Wannan su ne maratib guda bakwai na hadisi ingantacce. To a ka'ida na ɗaya ya fi na biyu, na biyu ya fi na uku, na uku ya fi na huɗu, na huɗu ya fi na biyar, na biyar ya fi na shida, na shida ya fi na bakwai. A ka'ida idan aka samu takafa'ul adilla, wato fito na fito na nassosi, ko kuma at-ta'arud bainal adilla, fito na fito tsakanin nassosi, matakin farko sai a jam'u bainahuma, a hada tsakanin su a aiki da su. Wanda suka hada tsakani matakai huɗu ne: jam'u bainahuma ko kuma an-nasku, raf'u hukmi shar'i bi dalil shar'i mutaakhiran ku. Na uku kuma shine ayi me? At-tarjih, a duba isnadin da yafi kowanne ƙarfi. Na huɗu kuma ayi at-tawaqquf, ba za a aiki da kowanne ba sai an samu mafita da ɗaya daga cikin guda ukun farko. Mafhum? Tayyib. So a nan wurin idan ka ɗauki wannan, malaman farko suka ce hadisin Muslim ya ce idan su shanyayye ne, na Bukhari ya ce ido ɗaya. Da suka zo jam'u baina kuma sai suka ce idonsa ɗaya, sai ka ɗauka iya da ido ɗaya kamar yadda na Bukhari ya ce a'a war idonsa ɗaya, idon kuma sai ya ce na dama ne a rufe haka. Wanne yake kallon kenan? Na hagu. To na hagun sai na Muslim yake cewa me? Shi wannan idon tsafiya ɗan shanyayyen ido ne. Suka ce to zaka samu idon shi kuma na hagun ma bai da kyau, ko fata ta dan sauko ko akwai yana yana a cikin sa. Sai zama kenan an yi jam'u baina kuma, saboda aljamu aula min at-tarjih. Idan za mu iya jam'i tsakanin hadisai biyu, shi fi inganci da mu tarjihi akan ɗaya, saboda in mun yi jam'u baina kuma ya ba mu ikon yin aiki da kowanne da ikon Allah. Mafhum? Tayyib. So haka idan sa ɗaya bai kallo, ɗaya ne ke gani. Ɗayan ma da ke gani akwai matsala da ikon Allah tare da shi, shine jam'u baina kuma. Wasu kuma suka yi tarjihi, suka ce kawai idansa ɗaya ne yake gani, na dama baya gani, na hagu ke kallo. So wallahu ta'ala alam bisawab. Na biyar kenan. Na shida, kazzabun, maƙaryaci ne. Shine siffa ta biyar, maƙaryaci ne. Duk inda maƙaryaci ya kai, ya kai Dajjal. Me ya ƙaryar da yake yi? Na farko, uwa uba, sai ce shi Allah ne. Shi Allah ne?
Don haka dole a ce ba a ce kadhibun ba, sai aka ce kazzabun ala wazani fa'alun. Siga na fa'alun aqwa fiye da siga na fa'ilun. Kazzabun, zabgegen makaryaci ne. Ka duba ainihin mizan da aka yake da shi ala wazani fa'al, babban makaryaci. Na farko ya ce shi Allah ne, ba ƙaryar da a duniya ta ce kai wa Allah ƙarya. To anan ba wai Allah kaɗai kai ƙarya ba, kama ce kai ne Allah din. So wannan kenan. Bayan nan, abin da yake yi duka 419 ne. Abin da yake hakkan 419 ne, ba wai mu'jiza ko karama ba ne. In kana sanin 419, wato cuwa-cuwa da yin khuyala, rudarwa, to wannan kawai shine abin da yake yi. Sai annabin Allah yake cewa illa innahu a'war, sai dai ku mai da hankali fa, idan sa ɗaya ne. Wa inna rabbakum azza wa jalla laysa bi a'war, lalle Allah ku ba idan sa ɗaya bane. Allah ba ido ɗaya yake da shi ba. Allah ya tabbata iya da ido, saboda ya ce tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufur, na gudana akan idan mun ji Allah. In an ce Allah na da ido a gida suna ka ce eh, yana da ido. Me dalili? Tajri bi a'yunina. Idon Allah irin na mutum ne? A me dalili? Ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ya idon Allah yake? Wallahu alam, ban taba gani ba. Shikenan, zauna lafiya. Na'am. Baya da haka, daga cikin siffofinsa na bakwai, hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisi na 2937. Annabin Allah ya ce kutiba ala wajhihi ka fa ra, an rubuta kan fiskar nan kafun da fa da ra, kafirun, kafara, haka aka rubuta akan fiskarsa. Daga cikin kasawar Dajjal akwai wannan kafiri a nan ɗinsa a goshe, kowa zai gani, amma duk yadda ya a duniya bai sai goge ba. Wannan ke bayyana maka bai da mu'jiza, bai da karama. An ba mu adireshin ɗinsa, zai zo da address gashi na wanda an ka masa wasiƙa direct za a kai masa, kamar namban sa na handset aka baka kawai, ga ka ga fa ga ra, daga kaga kafara to Dajjal ka gani. Inda shi Allah ne sai ya goge wannan. Idan Allah baka ikon ganin sa, in ma ka tsaya din sai ka ce to goge mun gani, ba zai iya goge ba da ikon Allah. Duk yadda ya wannan abin na rubuta fiskar sa, eh, ka ce a ruwa ruwa sako, to goge wannan kafara fiskar taka. Kawai abin da ake nema yaƙin da ikon Allah aka yi wannan, an gama da Dajjal. Wannan su ne siffofinsa na shakhsiyya wanda za a iya ganin su a gane. Na farko mun ce ne matashi, na biyu mai naɗaɗɗen gashi, na uku mai shanyayyen ido, na hudu yana kama da Abdul Uzza, na biyar makaryaci ne, na shida an rubuta kafara a fiskarsa, na bakwai kuma idonsa ɗayan ma akwai matsala tare da shi. Wannan su ne siffofi guda bakwai shaksiya na Dajjal da ikon Allah. Mafhum? Tayyib. Sai kuma na shida, lubuthuhu fil ardi wa amakin allati yadkhulu, zaman da zai a bayan ƙasa a nan duniya da muke cikinta da kuma wuraren da da ikon Allah zai shiga. Na farko, hadisi ya tabbata daga Nawas bin Sam'an radiyallahu an, hadisi na Imam Muslim rahimahullah. Wannan hadisi ya zo cikin Aljami as-Sahih na Imam Bukhari rahimahullah. Wani bangare da ke tabbatar da wannan magana irin sa kenan. Shi sahabbai suke tambayar manzon Allah, kunna ya Rasulullah, ya manzon Allah, wa ma lubuthu fil ardi, menene zaman Dajjal a bayan ƙasa, wani duration zai zauna, zai shekara 1000 ne? Kale yace 40 yawman, zai kwana 40 ne. Kwanansa 40 ne a duniya. Yawmun kasanatin, kwanan farko iya daidai da shekara, iya daidai da kwana 350 da yan kai zuwa 360, kwanansa da a duniya kenan. Wa yawmun ka shaharin, kwanansa na biyu iya daidai da wata guda, kwana 29 ko me ko 30. Wa yawmun ka jumu'atin, kwana nawa kuma iya daidai da sati. Wa sa'iru ayyamihi ka ayyamikum, sauran kwanakinsa 37 iya daidai da kwanakinku na duniya. Sai ka ɗauki misali, masalan ga kwana 350 can shekara, ga kwana 30 masalan a nan wurin, ya zama nawa? 360 ga 30, 350 ga 30, 380, ga kwana bakwai nawa? 387, ga kuma 37, ya zama nawa? 400 da nawa? To 400 da yan kayi. 400 da yan kai su ne hakikanin kwanakin da zai irin na duniya. Amma na idan ya zo Allah zai canja al'amarin. Kwanansa na farko sai an yi kamar shekara guda, kwana 350 da yan kai ko wani mai kama da haka, rana ba ta faɗi ba, ana cikin wuni ɗaya, wuni da dare, haka za a yi a wannan lokacin.
Sahabbai hankalin su ya tashi, suka ce annabin Allah, ka ga ladabin sahabbai, damuwar su, annabin Allah, idan ya zo a wannan wuni ne kama da shekara din, ya za a yi ai sallah? Sallan kwana ya ta ishe mu? Annabin Allah ya ce bata isa ba. Wanda ga dai wuni ne ƙwaya ɗaya, dukkanin sa kawai da kasan wuni ƙwaya ɗaya ne, rana an yi wuni ɗaya, an yi dare ɗaya, to amma na iya dare da shekara guda, sallan kwana ɗaya sai annabin Allah ya ce bai isa ba, ku riƙa kaddarawa, kuna kirdadon lokaci, kuna yin sallah, sai mun yi sallan shekara a wannan lokacin. Da wannan Qadi Iyad, Allah ya masa rahama, yake cewa idan da su malamai aka ba wa dama su yi ijtihadi, ya ce da sai mu ce sallan kwana ɗaya ya isa, saboda dama mun san ana samun longer night da shorter night, longer day da shorter night, ko kuma shorter night da longer day. So ana samun bambancin wannan tsakani. Sai da aka canji na ainihin time da ke aukuwa, sai mu iya ɗaukan cewa sallan kwana ɗaya ya isa. Sai ce to amma na tunda annabin Allah ce bai isa ba, ya mu da ta cewa don haka dole a wannan hali za a yi kwana ɗaya mana za a yi sallan shekara cikin wannan kwana ɗaya. Ya yi azumin watan Ramadana jama'a? Muna cikin wuni mai kwana ɗaya, wannan ba musiba bace ga al'umma? Ka saba kai awa 12 a waje, koma gida ka kulle, ka zo wani wuni da kai akalla kwana 150 rana ba da faɗi ba, kuma a hakan sai kun ci gaba da ƙarƙashin kuna yin salloli. Za ku riƙa kaddarawa kai ana yin sallah yadda aka saba, za a yi sallan shekara. Baya da haka sai ya ci gaba da bayyana musu a cikin wannan, suka ce yayi gaggawansa yake, abinda zai kwana 40 ya zai gama duniya? Ai ya dace tunda zai shiga zai yawo a duniya, ana tunanin ya samu irin shekara 100 yayi yawo. Sai annabin Allah ya ce gaggawansa a bayan ƙasa yadda ka san iska ke kada ruwa yake da gaggawa. Za ka iya jin sa matsalan yanzu a nan garin Bauchi, yanzu bayan minti 3 sai ka ji gashi can a cikin ainihin ƙasar Isra'ila. Bayan minti 2 sai ka ji ai ya bar Isra'ila ya shiga cikin wata ƙasa can ɓangaren Lebanon. Daga can ya fita kuma sai ka ji labarin sa can gashi a Philippines can. Yadda ka san iska ke yawo haka yake yawo. Ya jama'a, mun san tafiyan aljanu da suke da gaggawa. A cikin da suke wannan tafiya? A cikin iska suke wannan tafiya da. To ka duba yadda aljani yake. Duk da dai maganganun su akwai karerai da yawa, amma na duk wanda ya taba yin magana da aljani, ko da a babin rukiya ko nawa mai kama da haka, zai tabbatar maka babu kokonto a cikin masu gaskiyar su abubuwa dama tabbatar da suna da gaggawa. To haka zai kadawa, yanzu zaka ji shi nan, sai ka ji shi a can wurin, zai zaga duniya ga baki ɗaya. Sannan wuraren da zai shiga, hadisi ya zo sha cikin Sahih Muslim, hadisi na 1881. Manzon Allah tsira da amincin Allah sabat ya zo a Bukhari 1881, a Muslim hadisi na 2943, ya ce laysa min baladin illa sayatahu Dajjal. Annabin Allah ya ce babu wani gari a duniya face da Dajjal ya shiga cikin sa, illa Makkata wal Madina, sai dai banda garin Makka da Madina. Amma da garin ku da garin mu duk zai shiga. Wa laysa naqabun min anqabiha illa alaihi mala'ika safina tahrusuhuma. Babu wani strategic place, wani wuri da ya dace a kare a garin Madina, face Allah ya turo mala'iku akan strategic places, kan duwatsu ne, kan kaza kaza, suna kara kontrolin garin Makka da Madina, suna gadin garin Makka da Madina daga Dajjal. In ba dan wannan mala'iku ba da zai ne ya zai shiga ciki? Waɗannan garuruwa masu daraja Allah ya kare su. Duba Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari, kitab da aka buɗe akan fada'il na Madina da fada'il na Makka. Madina saboda mallanta kadai, falfalanta kadai, a sunna sunanta 10 ne. Sunayen Madina kadai a cikin sunna sun kai sunaye guda 10, wanda Ibn Hajar rahimahullah ya tattance su gabaki ɗaya. So gari ne mai falala, wanda ga hadisi a Bukhari ya tabbatar imani iya tattaruwa a garin Madina yadda ka san maciji ke tattaruwa zuwa ga raminta. Gari ne garin imani. So garin Makka da Madina Allah zai kare su. Fa yanzilu bisabqa, sai ya sauka a bayan garin Madina shi Dajjal, can irin jeji na bayan garin Madina da na Makka. Fatarjuful madinatu thalatha rajafat, sai Madina ta yi girgizuwa girgizuwa guda uku haka, wanda ba masu halakarwa ba. Yukhrijullahu minha kulla kafirin wa munafikin, duk wani kafiri da munafiki da ya cikin garin Madina sai Allah ya fitar da shi a cikin wannan gari take. Daga ta girgiza, kafiri, munafiki, al'amarinsa ya kare, maganan ya tabbata a garin Madina babu shi kwata-kwata. Sai ya jefo waje, sai ta jefo su waje, sai Dajjal ya ɗauka. Wannan ke gaya mana idan dai ba mun nemi kariya da abin da za mu kira da ikon Allah a can gaba wajen ƙarshe ba, matuƙar wai dan ka gudu Madina ne ko kana ka tsira baka tsira ba. Idan ya zo shi za ta girgiza ta fitar da duk wani mutumin banza a ciki, wanda yanzu Allah ya mana jaraba cikin waɗannan garuruwa.
Akwai bayin Allah da yawa a ciki matuƙa da gaske, amma na waɗannan wurare yanzu sabon Allah fara dominating wuraren, tare da cewa malaman sunna da ke wurin masu ƙoƙari suna ta tsayawa wajen karantar da mutane, amma na ina yanzu ka je wajen matasan sa wannan garuruwan, sai ga wanda suka shaida ido da ido, sai ga matasan suna maka bayani cewa ba abin da dame sai jin kiɗa. Duk abin da kake ji gayu a nan suna yi, nigogi na yi, abin da matasa ke yi a can. Ka shaida ne ko ka je aikin hajji bana? To alhamdulillah. Shi kiɗa ke damun su. Yaya za a yi mutum yana jin kiɗa bai da harkar da ya wuce wannan duniya da bai ɗauke shi ba? Ai ba zai yi ba. Daga cikin abin da yake zuwa da shi na bala'i da ke da muhimmanci mu sani, hadisi ya zo a Bukhari wanda ke bayyana mana daga cikin amakin da ba zai shiga ba, wanda in ka bi ka samu kariya kai da ikon Allah, babban wurin da ba zai shiga ba, tunda Makka da Madina bayan da ka iya yanzu ba a nan kake ba, masu imani ke tabbata ciki. Annabin Allah ya ce zai zo shi tare da shi ɓangaren dama da hagu. Nan damansa zai zo da wani abu, hagunsa zai zo da abu ɗaya, ɓangare ɗaya zai zo da ruwa, ɓangare ɗaya wuta. Idan ya zo sai ya tinkari mutane haka, za a zama babu hanyar tsira sai dai a bi dama ko hagu. Idan aka ce akwai ruwa akwai wuta, in kana neman tsira wanne ya fi sauƙi? Ruwa ya fi sauƙi. Annabin Allah ya ce duk wanda ya shiga ruwa ya halaka. Duk wanda ya shiga wannan ruwan da Dajjal ya zo da shi a ɗaya ɓangaren sa ya halaka. To haka idan ya tinkare ku in kuna gudu, matsira shine kawai daga kaga wuta kai alkafura ƙarfe da ka shiga cikin wutan, da ikon Allah ya ce kana shiga ka tsira. Idan ba baka wannan gara basa ba, ta ya za a mutum ya tsira? Duk hankalin dan adam a duniya ai ruwa shi yafi sauƙi. Ko dai baka iya ruwa ba, za ka dan yi dai mutum da zai rufe idonsa ya yi bismillah ya fada ciki, to mutum ya fada ya halaka, wutar ake shiga. Wannan ke tabbatar maka shi ainihin mayaudari ne. Kage ya ta fito fili karra kenan. So haka duk lokacin da aka ce ya zo ya tinkari al'umma, annabin Allah ya ce ina ba ku so ku riƙa shiga wutan da ya zo da shi, kuma duk abin da zai zo da shi da ni'ima kar ku saurare shi kwata kwata, ku ɗauke kunnen ku daga gare shi, kada ku saurara. In kun saurara kun halaka. Wannan shine mushkin da za a shiga ciki. Allah ya kare mu. Na'am. Sai na tara, mai yaqtulu Dajjal, waye zai kashe Dajjal? Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, wancan hadisi na 2937, hadisi mai tsawo. Annabin Allah ya bayyana cewa bayan Dajjal ya zo yayi ta katobara a bayan ƙasa, yayi ta ta'addanci, musifa da bala'i na kaiwa makura. Fa bainama huwa kazalik, yana cikin wannan hali ya kasa kayansa a bayan ƙasa, id ba'atha Allahu tabaraka wa ta'ala al-masih ibn Maryam, sai Allah ya turo Masih ibn Maryam, Isa alayhi salam kenan. Fa yanzilu inda al-manara al-bayda sharqiyya Dimashq, sai ya sauko ta wajen wata manara, wata dogon gini haka ta ainihin ɓangaren gabar da Dimashq, can zai sauko a wurin. Yana saukowa wadiyan kaffaihi ala ajnihati malakaini, yana ɗora hannayensa guda biyu haka Isa alayhi salam a kayan fukafukin mala'iku. Suwa sauko da shi, ba wai wani helicopter ke kawo shi ba, kawai haka zai sa hannunsa na dama akan me? Akan mala'ika, wannan ma akan mala'ika, sai Allah ya turo su sauko da shi. Bal rafa'ahu Allahu ilaihi, saboda an ba kashe Isa alayhi salam ba, yana nan daram, ba maganar kisa, haka Allah ya faɗa. Kuma wanda suka ce an kashe shi zai zo ya tabbatar da ba kashe shi ba. Ya dawo, zai dawo a me? Zai dawo a matsayin shi annabi ne ma ba ya zo annabta ba, ya dawo cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan yasa Imam Zahabi rahimahullah da ya zo cikin Siyaru A'lamin Nubala iya kawo tarihin gwarazan duniya, sahabi na farko da ya kawo cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce shine Isa alaihi salam. Da ya zo sai ya ce nabiyyun sahabiyun, shi annabi ne don daman Allah ya turo shi. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum, sai ya zama annabi. To yanzu ya dawo cikin al'ummar Annabi Muhammad, ya zo har ya yi aiki akan Dajjal. In ya dawo shi zai aiki akan Dajjal. Da wanda ya shigo cikin al'ummar nan. Bayan nan kuma annabin Allah taba ganin sa, dan sharuɗan sahabi nawa ne? Uku ne. Wanda ya taba zama da annabin Allah ya yi imani da shi mutu a musulunci. Idan ya dawo zai tabbatar da annabcin Annabi Muhammad. Ya yi imani da shi ko bai imani da shi ba? Yayi. Sannan me ya saura cikin sharuɗan sahabi? Gani sun gamu a daren Isra'i da Mi'raji. Yace shi na cika sharuɗan sahabi. Sun gamu a Mi'raji, Isra'i da Mi'raji, yayi imani da shi kuma zai mutu a musulunci. Sannan baya da kuma ya zo ya annabta, da haka ya ce nabiyyun sahabiyyun, shi manzo ne na Allah kuma sahabi ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To da haka sai ya sauko.
Idza ta'ata ra'sahu qatara, idan ya sunkuyar da kansa haka Isa da sai ga ruwa na daga a kayansa haka, ruwa na daga. Fa idza rafa'ahu tahaddara minhu jumman kallu'lu, idan ya daga kayan sai ga wani ni'ima tare da shi yadda kasan lu'lu'u. Fala yahillu likafirin yajid riha nafsihi illa mata, babu kafirin da zai ji numfashinsa face ya mutu. Hadisin Muslim ya ce numfashinsa kuma yana karewa ne inda kallon sa ya kare. Idan daga nan Bauchi hakan ya kalli Jos, to numfashinsa na karewa a Jos. Duk wani wanda ya ce Allah biyu ne ko Allah uku ne ko huɗu ne ko ma babu Allah, zai bar duniya. Wannan shine abin da yake zuwa da shi. Yana zuwa da ikon Allah, fa yatlubuhu, daga ya zo duniya aikinsa kawai numfashin da yake yana shekan iska ne, amma ba wai ya zo ya numfashin ba ne. Wannan Allah yana aika makaman kare al'umma ne zuwa ga al'ummar kafirai. So yana yawo, fa yatlubu, yana neman Dajjal har ya je Allah ya ba su ikon yin karon batta, hatta yudrikahu bi Babi Luddin, har ya ci karo da Dajjal a wani wuri ake sai masa Babu Luddin. Fa yaqtuluhu, da ikon Allah sai kashe Dajjal a wurin. Daga ya kashe Dajjal, to lokacin kuma an huta, sai jama'ar da suka yi imani suka tsira sai zo zuwa ga Annabi Isa alaihi salam, tare da cewa Allah zai jarrabe su, dan hadisin ya tabbatar da cewa a lokacin jarabawan da Allah zai musu, kan saniya na yunwa, saboda yunwa sai ya kai matakin da ana sayan sa ya kai dinar 5, ya kai dinar, afuwan, dinar 5,000. Kan saniya ɗaya ya kai dinar 5,000. Shi da jarabawan da Allah zai mutane, za a shiga cikin halin yunwa da bala'i. Bayan nan kuma idan Isa alayhi salam ya kashe shi, yana kashe shi kuma sai Yajuju wa Majuju. Wannan ma muhadara ne mai zaman kayinta. Kawai su kuma sai su shigo cikin bayan kasa, ba abun da suke sai fasadi. Kuma su ma ayan Adam ne alayhi salam, haka hadisi ya tabbatar al-Bukhari, wanda Allah zai ce Annabi Adam: "Ukhruj ba'athan nar", fitar da yan wuta. Sai ya ce: "Wa ma ba'athan nar, wanne ne yan wuta?" Sai ya ce: "Fi kulli alfin tis'a mi'atin wa tis'atin wa tis'ina fi nar, yawma yashibu saghir fatara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid." Fashtadda dhalika alaihim faqalu: "Ya rasulullah, ayyuna dhaka ar-rajul?" Faqala: "Abshiru, minkum ar-rajul wa min ya'juj wa majuj alf." A lokacin annabin Allah zai ce Adam alaihi salam: "Fitar da yan wuta cikin al'ummar ka." Sai ce: "Wanne ne yan wuta?" Sai ce: "Duk group ɗaya da aka yi na wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, duk mutum dubu, duk halitta 1,000, mutum 9,000 da mutum 999 yan wuta ne, ɗaya dan aljanna." Jama'a, akwai abin da ke wannan bala'i? Sahabbai abin ya tsananta a kayansu. Annabin Allah ya ce: "Yau mai shibu sagir", ranar da ke sa yaro ya furfura kenan. Hadisin da yake cewa shayyabatni Hudun wa akhawatuha, Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi ya tabbatar da ingancin cikin sahiha. Hudu suratul Hud ta sa na ya furfura a kaina, wato wahala na sa mutum ya yi furfura. To wannan furfura sai yake cewa yaro ƙarami dan wata 1 ne, wata 2 zai tashi da furfura a kayansa gabaki ɗaya. Za ga mutane suna maye, me yasa su maye? Yace azabar Allah ce kawai ta yi tsanani. Wannan ya tsananta zuwa ga sahabbai, sai ya ce ana muku bishara da ikon Allah, a cikin mutum da yake fita 999 cikin Yajuju wa Majuju ne, saboda daman su ba abun da suka iya sai sabon Allah. Shamakin da ke tsakaninmu wanda Zulkarnaini ne gina ne tsakaninmu da su, wannan ginin da ya kuma dama annabin Allah ya haka ne, ya ce sun huda shi kamar haka. Yace radimin da ke tsakaninmu da Yajuju Majuju hallaka da ya tsufa ke ce an huda wannan rami tsakani su da shamakin da ke tsakaninmu shi an buɗa. Saura kawai sharrin su ya zo bayan Dajjal ya bayyana. In suka zo bayan ƙasa, ba abin da suke sai fasadi. Za su yi ta fasadi a bayan ƙasa da duk sabon Allah za su yi ta yin sa kala kala, nau'i kala kala, a bar Allah, ba a maganar bin Allah a duniya lokacin. Za a yi ta yin wannan abubuwa don har daga ƙarshe bayan Allah su roki Allah, sai Allah ya turo kuma Annabi Isa nan, sai Allah ya turo wasu tsuntsaye da ikon Allah da ta cuta a wuyan Yajuju wa Majuju. Daga wannan cuta ta zo a wuyan, sai Allah ya halakar da su gabaki ɗaya. Sai kuma musiba da za mu shiga ciki shine sai duk su cika duniya, gawakin su babu inda za a jabi ne, saboda kusan sun fi mutane yawa a duniya yanzu. Yadda kake ganin mu kwata kwata sun fi mu yawa kusa ba. So haka idan gidan ku 10 ne, sai ka zamanin gawakin Yajuju Majuju za a samu guda 100 a wurin. Abu ya zama fitina ga mutane, duk duniya wari take yi. A ci gaba da roƙon Allah, sai Allah ya sa a yi wani ruwa, sai duk a wanke gawakin, sai ta koma sabuwa kar. Sai annabin Allah ya ce a lokacin za a yi shekara 7. Shekara 7 ɗin nan, hadisi ne a Bukhari, za a wayi gari babu gaba tsakanin musulmi da musulmi a duniya. Kawai kowa yana son dan uwansa musulmi. Yadda Allah ke buƙatar mu zama kenan, azillatin alal mu'minina, ba gaba.
Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari. Yau an waye gari al'umma ta zama abin tausayi. Allah ya kare mu daga wannan. Su ba ka sai shiga wannan musifa din. Wannan bayan wannan ya wuce, shekara 7 za a yi wannan. Daga ƙarshe sai Allah kuma ya ɗauki rayukan bayan Allah na ƙwarai ga baki ɗaya. Hadisi a Bukhari ya ce bayan Allah ya ɗauki rayukan bayan Allah na ƙwarai, za a sake samun wasu jama'a kuma fasikai su dawo bayan ƙasa. A lokacin irin su ne Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi magana sai ko cikin Fitnatu Takfir, za su waye gari ba su ma san wani abu shi sallah ba a duniya, ba abun da ya haɗa su da sallah. Sai suka ce mun ji wata ibada da ake cewa kakanninmu na yi sunan da sallah, amma ba san ta ba. Ana cikin wannan hali, hadisi a Muslim ya ce la tuqamu sa'a hatta la yuqal Allahu akbar ala wajhi al-ardi, wa fi riwayatin hatta la yuqal la ilaha ala wajhi al-ardi. Ba za a yi kiyama ba sai an waye gari duk duniya ba mai cewa la ilaha illallah. Muna roƙon Allah kada Allah ya mana wannan lokacin. So wannan ke bayyana mana musifa da ke ciki. So wannan Isa alayhi salam shi yake kashe Dajjal. Bayan da Dajjal wuce sai kuma Yajuju wa Majuju. Duk wannan suna daga cikin al'alamatu sa'a al-kubra, alamomi manya manya wanda daga sun fara bayyana ba ma wanda ke tunanin bari ya nemi admission ko kuma za a je neman aiki ko kuma za a je a buɗe shago a kasuwa. Kowa ta kansa yake a lokacin, bala'i ya kai bala'i. Na'am, al-makhraj, mafita da ikon Allah daga wannan duk abin da muka ambata. Menene mafita a kai? Me ya dace mu yi? Ga dai musiba ta kare mu. Duk abin da ke faruwa ga musulmai a duniya duka forerunners ne na ainihin Dajjal. Kawai abin da ke yi wa Dajjal sharan fage ne, kashe musulmai da ake yi, bayyanuwar America, information technology da kake gani duka alamar bayanan Dajjal ne. The reduction of world to a global village, the technological advancement in computer and information technology. A waye gari abin da kake magana a nan wurin take kai magana da mutumin America. Abu na faruwa a nan wurin, duk duniya na kallon sa. Duk wannan alamar bayyanan Dajjal ne. Abubuwa da ke faruwa yanzu an kai level ga irin gay movement, irin abubuwa da ake na sodomy, abubuwa da ke faruwa na lesbianism. An kai level na namiji na auren namiji, mace na auren mace, namiji na auren mace, mace na auren namiji. Yanzu haka ake a duniya, har a Najeriya ana yi. Movement din ma yayi ƙarfi tunda har union suna da shiga kuma rubutu suna a jarida, mace ta auri mace kuma ana ga is illegal aure. Ga duk abubuwan da ke faruwa na karyata dokar Allah da ake a duniya akan sexuality, morals and family in the present millennium. Definition na sexuality an canja shi. Maganan cewa wai mai zakari shi namiji, mai farji, mai zakari namiji, mai farji mace, yanzu an ce wannan definition din kauyanci ne. Dan adam ke da ikon ya zabi namiji ne ko mace. Zai iya wayan gari iya da zakari al'aura sai ce shi mace ne kuma ya zama mace, sai wani namiji ya aure shi. Zai mace na iya zama tana da farji da ce ita namiji ne kuma ta zama haka. Ga morals, yadda morals ya lalace, waye wayan da ya kai level a Turai, mace idan ta kai mace gatan da shine kare ya kwanta da ita. Morals ya lalace da lansu yake ba da statistical analysis cewa a mata da ake samu yanzu suke yin ciki a Western world, kashi 80 da ciki cikin 80 cikin 100 din suna yin ciki ne na zina da sabon Allah. A ƙasar Ingila kada an samu a shekara ɗaya mata 296,000 da yan kai sun yi ciki, duka cikin banza ne. Wasunsu abokanan suka musu ciki, wasunsu yan uwan suka musu, wasunsu, the worst part of it, yayinsu uwa ɗaya uba ɗaya ke yi ko kanne uwa ɗaya uba ɗaya. Wasunsu sun tabbatar iyayen da suka je suka musu ciki a duniya. So duk wannan alamar zuwan Dajjal din ne. Dama shine yadda duniya za ta koma gabaki ɗaya. Yau jama'a, mai imani shi shiga uku ake, haka ake gani shi. Yau idan ka waye gari kana da imani, ka shiga cikin damuwa. Shine rayuwar da muke shiga lokacin sai ga wanda ya mutu ya huta. Ga hadisi a Bukhari: la taqumu sa'a hatta yamurra ar-rajulu bi qabr ar-rajul fa yaqulu ya laitani makanahu. Ba za a yi kiyama ba sai mutum ya wuce kabarin mutum dan uwansa yana sai ce wani ya mutu ya huta, yana kabari, shi kan ya more. Wanda ke kabari ake cewa shi ya more. Azabar da ake musulman Palestine ba gara mutuwa da ita ba? Abin da ake musulmai yau a cikin ƙasar Iraki ne ya wuce wannan? Za ka mutum ba abin da ya azabar da ake musu, makiya Allah su suke cewa azabar ta yi tsanani. Italy sun yi magana, France sun yi magana, kai azabar da muke wa enemies mun nan yayi yawa. Wai mutum na cewa wai kai abokin gaba sai amma abin da ake maka yayi yawa, shi yake faɗa. Ba jama'a, ina za mu je a haka? Abokin gaban ka ke cewa abin da ake maka yayi yawa a duniya. Za a kawo mutum yanzu abin da ake musu, za a kawo mutum zakarin su za a kama, sai a ɗauki ƙarfe irin wanda ake kaman walda da shi, irin masu waldar rediyo ɗin nan, sai a kasa cikin ramin zakarin mutum. Mace musulma da hijabi a kwabe ta, a kwanta da ita, kare hau kanta yi zina da ita. Haka.
Ake kawai mutane tsirara ana duniya suna kallo. Har wani punishment ake, sai a kama kaman a muku tsirara ku 20, sai a ɗaure ku wannan kan wannan, wannan kan wannan, sai a tantance ku a ɗaure, sai a bar ku a zubi a wurin. Menene ya saura akan wannan abin da ake yi? Abin da aka yi mutanen Kosovo, nemi muhadara da Sheikh Ibrahim Duwaish yayi, Sheikh Ibrahim bin Abdullah Ad-Duwaish rahimahullah, muhadara yayi akan Kosovo gabaki ɗaya. Maganan da yake akai, yace azabar da ake musu a tarihin duniya ba san irin ta ba. Musulmai an kai level da ana sa a ɗaura doki a kafar ka na dama, a ɗaura a kafar hagu, a tsaga ka biyu, haka ake yi. Yau masallatai a Bosnia, Kosovo, Macedonia an mai da su recreation centers, hotels. An mai da masallatai ban ɗaki, wajen sai da abinci, komai da komai ana yi. Ɗakin Allah haka ake yi. Masallacin Masjidul Aqsa ana kashi a cikin sa, ana fitsari. To bai saure yanzu? Yau idan ka waye gari a duniya, duk inda ka je da gemu ka shiga uku, haka ake kallon ka. Gemu kawai a jikinka ka shiga uku, haka ake kallo. Abin mamaki shine hatta ƙasashen musulmai haka ne, saboda babu dama ka zama dan ta'adda wai sai ka zama musulmi. Duk fa abin da ake musulmai a duniya, abin mamaki shine ba a samu wanda ke wani addini daban a duniya wai shi dan ta'adda ba. Yau duk duniya babu wanda ya ce Allah biyu ko uku ko huɗu ya zama dan ta'adda. Yau a tarihin duniya gabaki da dan ta'adda musulmi ne mafiya yawa. Wai a garin nan an yi sa'a, Allah ya saka wa gidan rediyo na BRC da alkhairi. Ƙoƙarin da suke sa program yawanci ran Asabar a dare da Lahadi da safe ba ƙaramin alkhairi ba ne wannan. Ana ɗauko labarai a Jazira, CNN, ana fasara maka da Hausan garin kana ji. Akwai jihohin da baka saka wannan labarin ba. Rayuwa ake kwata kwata ba san me ke faruwa a duniya ba. Mutane abin da ya dame su shine kawai a je kasuwa nemo abinci a zo a ci, ko a je ofis a zauna a gama tashi huɗu ta yi a dawo gida a zauna. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari suke ba, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ga duk musulmin da ke jihar nan. Wajibi ne ya ƙoƙari ya ga wannan program ya tabbata ta kowane ɓangare, saboda sanin me musulmai ke ciki a duniya wajibi ne a kayan musulmai. Masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathal jasad alwahid idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sayr jasad bis-sahari wal humma. Hadisi cikin as-sahih. So ba za ka san abin da musulmai ke ciki a duniya ba sai kana jin labarai tukunna ka san me suke ciki, ka ji tausayin su, ka musu addu'a, ka ba su gudumawa. Al-makhraj, mafita na takwas kenan. Mafita da ikon Allah matakai ne daidai sun kai kaman guda biyar. Na farko, al-aqidatu sahiha wal istiqama alaiha bil mujahada wad du'a. Shine dole kowa ya gyara aqidarsa tsakaninsa da Allah. Aqida dai mun san menene aqida. Aqida tauhidi wajibi mu gyara tsakaninmu da Allah. Babban abu na aqida ikhlasi a cikin aiki. Na biyu kuma mu mutaba'a da sunna. Duk abin da zaka yi, na farko kai ikhlasul amal. Na biyu kuma duk abin da zaka yi, kai mutaba'a da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu daɗi babu rage, muna aiki don Allah kuma muna don annabinsa. Wannan kawai shine abin da za mu yi a duniya. Idan kai aqida mai kyau, da ikon Allah ka riƙe ta babu makawa, ka tabbata akan aiki da Qur'ani da hadisi, da daɗi babu daɗi, da kunci babu kunci, kowane hali, da ikon Allah idan Dajjal ya zo Allah zai kare ka. Wannan kuma baya faruwa sai ana istiqama, saboda Allah ba wai yabon imani kada yake ba, yana yabon imanin da aka yi shi ne aka kuma toge a kayinsa. Shi yasa yake cewa innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. A hakan kuma ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Imanin in an yi sai a toge akan imanin. Duk ƙalubale da ke tunkaranka akan addinin Allah, ko zai kai a riƙa yankan naman jikinka ne kaman kwatankwacin ainihin ƙwayar komayya har ka kare, ka hakura kan addinin Allah, ka tabbata. Ka tabbata akan wannan addinin Allah, kada ka ja da baya ko da za a maka wannan. Istiqama shi yake da wahala, saboda an jarrabe wanda suka rigaye mu da wanda za su zo bayan mu. Wannan za a jarrabe su. Hadisi ya zo a Bukhari. Annabin Allah na zaune a gindin ɗakin Ka'aba, sahabbai suka suna complain, wannan ya ce an fasa marka, wannan ya ce an marka kaza kaza, wannan ya ce an yanka mar kunne, wannan an fasa idonsa. Suna complain, ya ce har kun gajiya? Jama'ar da suka rigaye ku ana kawo mutum akan addinin Allah, a sa shi a rami, a bar kansa a waje, a binne, a riƙa yagan naman kayinsa, ana raba ƙashin kayinsa da naman kayinsa akan ya bar addinin Allah, wannan ba zai sa ya bari ba. Me dalili? Saboda istiqama. Ga hadisi a Muslim, sahabi ya tambaya annabin Allah: "Qul li fil islam qawlan la asalu ahadan Ghayraka, ya ce qul amantu billahi thumma istaqim. Ka ce na yi imani da Allah, ka toge akan imanin kai, wannan ka gama komai da ikon Allah. Wannan ko shi abin da ake buƙatar mu da shi. Imanin nan duk jarrabawa a duniya ka toge a kayi. Baya da haka, hadisi ya zo a Bukhari, hadisi ya 882, a Muslim hadisi ya 2938, da zai ba mu labarin muhimmancin imani da kuma yadda za a yi karon batta tsakanin Dajjal da wani matashi. Abin da zai taimake shi ne imani da istiqama, wanda na ambata sharadi na farko. Annabin Allah ya ce ya khuruju Dajjal, Dajjal zai fito, fa yatawajjahu qibalahu rajulun minal mu'minina, sai wani mutum mumini ya tunkari Dajjal. Fa yatalaqahu al-masalih, sai rundunonin Dajjal, ainihin gwarazansa, sojojinsa, dakarun Dajjal su tunkari wannan matashi. Fa yaquluna la, sai su ce masa: ila aina ta'milu, ina ka nufa ne kai wannan matashi, kuma mumini ne? Fa yaqulu: a'midu ila hadha alladhi kharaja, sai ce zan je wajen wancan mutumin da ya fito ne. Fa yaqulu la, sai ce: aw tu'minu bi rabbina, in ka je wajen su zaka yi imani da ubangijin namu ne? Sai ya ce: ma bi rabbina khafa, Ubangiji na Allah da nake bi bayan da bukatan wani Ubangiji koma bayan sa. In ji wannan matashin da haka zai faɗa. Fa yaquluna, sai su ce: uqtuluhu, sai runduna na Dajjal su ce ku kashe wannan matashin, ku kashe wannan mutumin ne din mana. Sai a ba da wannan shawarar. Fa yaqulu ba'dhum li ba'd, sai sashin wannan dakarun Dajjal su gaya wa sashin dakaru din again: alaysa qad nahakum rabbukum an taqtulu ahadan dunahu? Shin Allahn ku Dajjal, ubangijinku, bai hana ku kashe kowa ba sai dai shi da kansa ya kashe? Ka'ida ne in ya zo ba a kashe mutum sai dai shi ya ba da oda ya ce kashe, ko ya kashe da kayansa. Sai sashi su gaya sashi: a ai Allah mu ya ce kada mu kashe mutum mu kai masa. Fayantaliquna bihi ila Dajjal, sai su ɗauki wannan matashi su kama hanya zuwa ga Dajjal da ikon Allah da shi. Fa idza ra'ahu almu'min, idan wannan mu'mini ya ga Dajjal, kana sai ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ku zo kuna, inna hadha ad-dajjal, wannan shine Dajjal, alladhi dhakara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine wanda manzon Allah ya ambata zai zo shi. Gashi nan matashi, ga gashin sa ya duddunkule, ga idan sa ƙwaya ɗaya ne, gashi makaryaci. Jama'a, shine Dajjal, kuma da hankali. Sai ya tinkari yana ga masa: kai ne Dajjal. Afdalul jihadi kalimatu haqqin tuqalu inda sultanin fajir kenan. Jama'a, wannan shine Dajjal, bai tsoron abin da zai faru gare shi. Ka'idan jama'ar da ke nasara daman suna kundun bala don taimakon addinin Allah, la yakhafuna lawmata la'im. Na'am. Fa ya'muru Dajjal bihi, sai Dajjal ya umurni, fa yushabbahu, sai a ainihin fasa cikin wannan matashi. Fa yaqulu khuduhu, sai ya ce ku kama shi, wa shujuhu, a fasa kayansa. Fa yusa zahruhu wa batnuhu darban, za a waye gari a daki bayansa, a buɗe kirjinsa, a buɗe cikinsa, a faffarka su ga baki ɗaya. Wato yadda ka san kisa na kata-kata kake wannan matashi din. Sai an gama wannan, sai Dajjal da ikon Allah sai ya mutu, sai ce sai tashe shi, sai tashi, sai ce: a wata umini bi, zaka imani da ni Allah ne? Bayan an halakar da shi yanzu ya miƙe, zaka yi imani da ni ni Allah ne? Fa yaqulu, sai ce: antal masihul kazzab, kai ne makaryaci Dajjal. Duk wannan bala'i da ake yi zuwa gare shi da azaba da ake zuwa gare shi, abin da yake fada: antal masihul kazzab. Fa yu'maru bil minshar, sai Dajjal ya umarni a kawo gatari ko kuma a kawo wata saya, sai a sa min mafriqihi hatta yufarraqa bayna rijlaihi, sai a fara yanka shi da wannan zarto din haka a kansa, tun daga tsakiyar kayansa har sai an datsa shi biyu a tsaye har zuwa kan al'aurarsa, an yanka shi biyu, wannan ɓangaren ya faɗi nan, wannan ɓangaren ya faɗi nan.
Wannan shi ne ƙarshen ƙasar na farko a cikin wannan muhadara mai taken zuwan Dujjal. Assalamu alaikum. Wannan shi ne ƙasar na biyu a ci gaba da muhadara mai taken zuwan Dujjal, wanda Malam Isa Ali Pantami ya gabatar a masallacin Juma'a na Gwallaga.
Thumma yamshi Dajjal baina qita'aini, sai Dajjal ya wuce tsakanin rabuwarsa biyu. Idan an yanka shi, ɓangaren sa ɗaya ya faɗi dama, ɗaya ya faɗi hagu, sai Dajjal ya wuce tsakanin bangarori guda biyu. Thumma yaqulu, sai ya ce: kun tashi. Sai ya sake tashi ya zama mutum cikakke. Ce ma tashi, kuma da ikon Allah, Allah zai ba shi ikon tashi. Sai ya miƙe, fa yastawi qa'iman, sai ya tsaya a tsaye cak yadda yake shi matashi din. Thumma yaqulu la, sai ya ce: atu'minu bi, za ka yi imani da ni yanzu? Ka je mutu na dawo da kai, ka sake miƙewa, na ce tashi kuma ka tashi. Fa yaqulu, sai ya ce: mazdattu fika illa basiratan, Wallahi ban ƙara komai a cikinka ba sai dai ƙara fahimtar cewa kai Dajjal al-kazzab ne, kai makaryaci ne. Duk abin da ake masa yana ƙara imani da cewa kai Dajjal ne. Hadisi ne a Bukhari da Muslim. Har a kai wannan level ya bar addini ba zai bari ba. Me dalili? Saboda istiqama addini. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Al-iman la yanfa'u al-insana illa bil istiqama. مهما كان الإنسان بالإيمان فهذا لا ينفعه إلا بالاستقامة. فلا بد أن نؤمن لكي نجد أنفسنا من المؤمنين بعد الإيمان، فالمهم هو الاستقامة. مفهوم؟ طيب. ثم يقول سيتي: يا أيها الناس، ya ku mutane, in ji wannan matashi din, innahu la yuf'al bi ahadin ba'di, ni na amince na bar duniya, amma na ku kare aqidar ku bayana da ikon Allah babu wanda za a yi irin wannan abun da aka yi a kayi na a kayinsa. Ni dai na amince na bar duniya, amma dai ku ku tsira da imanin ku. Abun da nake tabbatar muku, wannan Masihid Dajjal ne. Wannan shine abun da ke faruwa. Me yake maki wannan matashi? Shine istiqama. Idan mutum zai waye gari ya ɓata imaninsa, ya bauta wa Allah shekara 100, ya ɓata imani a minti 5, sai ya bar duniya. Idan ya mutu ta Allah zai kai shi. Hadisi a Bukhari ya ce: innamal a'malu bil khawatim. Ayyuka kawai ƙarshen Allah yake dubawa. Allah zai duba ƙarshe ne kawai. Wannan ƙarshen to su ne abin da Allah yake dubawa ayyukanmu. Menene muka rufe aiki da shi? Wajibi ne mu tabbata akan imani har lokacin da za a cin rayuwar mu. Shedan yana zuwa gare mu, yana kawo mana hari, ana cin rayuwar mu. Zai zo ta nan wurin, zai zo ta nan wurin, zai zo ta wannan ɓangaren. Duk mai dalili buƙata ya bata mana imani. Kuma shaidan ya tashi neman jama'a baya zuwa stadium, bai tafiya gidan sinima, bai tafiya wajen ainihin yan kalare, bai zuwa gidan karuwa. Ina yake zuwa? Zai je islamiyya, zai je shi masallaci, zai je ainihin wajen harkokin neman abinci, a nan yake buƙata. Saboda jama'a can da ke tafiya shaidanci, gidan karuwai, shan giya, daman wannan nasa ne, ya riga ya mallaka. Abun da baka mallaka ba kake nema. Idan mutum ya tafi kasuwa neman kuɗi, shin yana zuwa neman kuɗinsa na akawun ne ko kuma wanda ke hannun jama'a? Na hannun jama'a ne, na akawun ya mallake shi. Wannan shine abin da ke faruwa. So zaka ni da kai shaidan ke buƙata. Dajjal kuma yana aiki da shaidan ne wajen yin abubuwan da yake yi. Mafi munin abin da zai faru mutum ya rena kayansa shine filin kiyama shaidan idan zai assembly, za a ware yan wata, sai an gama sai shaidan ya musu assembly. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li wa ma fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiya inni kafartum bima ashraktumuni min qabl. Shaidan da ya tsaya gaban jama'a filin kiyama ya ce Allah ya muku alkawari, alkawarin gaskiya, assembly fa ake yi, yan wuta sun taru, wa wa'adtukum, ni kuma na muku irin nawa alkawarin, sai na saba muku, kuma ba ni da wani iko a kayan ku, dan ba da ƙarfi nace ku bi ni ba, a'a, illa an da autukum fastajabtum li, sai dai kawai za ni ne ta da mu je da na kira kawai sai kuka amsa. Ba ni da wani iko a kayan ku, ko kuna da iko a kayan ku za ku ce a'a, ko kuma za su ce a'a. Sai ce ne kar ku zarge ni, ku zargi kawunan ku. Bayan an kammala wannan sai ya ce ba zan kuɓutar da ku ba, ba za ku kuɓutar da ni ba. Azzalimai ko masu wuta, shikenan sai su karasa wuta. Bayan shaidan ya gama assembly, Allah ya saba cikin wannan assembly din. Wannan mafita na farko shine kowa ya tabbatar ya gyara tsakaninsa da Allah. Ba dama mutum yana zuwa wajen boka, yana zuwa wajen matsafi, zai riƙa cewa mace mai fara kafa ne kuma Dajjal ya zo yi nasara. Duk matar da ke zuwa wajen boka gawar farko ce. Duk matar da ke zuwa wajen matsafi gawar farko ne. Babbar ma musiba ta uku al'umma yanzu a kasan nan, an gagar bambanta malamin addini da ainihin boka. Kowa a wurin mata malami ne. Wannan gatar da suka samu kenan. So haka wajibi ne mata da yara da kanmu sai mun gyara tsakani da Allah, duk shirka da bid'a sai mun nisance ta. Sai na biyu, wannan matashi annabin Allah cikin hadisin ya ce shine mafi girman shahada a wurin Allah, shine mafi girman shahada a wurin Allah. Na rubuta littafi akan Dajjal tsawon lokaci, amma ba wai za a same shi ba ne yanzu. Gashi nan, mafi girman musifa duniya shine zuwan Dajjal, me kake shirya domin lokacin? Da na zo kan hadisin na magana sai ya ce ina roƙon Allah, Allah ya sa ni ne wannan matashi din. Ina ga ban so kaina ba, ni Isa Ali, Allah ya sa ni ne wannan matashi din. Na biyu, qira'atu fawatihi suratul kahfi.
Mafita na biyu shine karanta ayoyi guda 10 na farkon Suratul Kahfi. Hadisi a Bukhari da Muslim ya tabbatar da haka. Sai dai akwai hadisi ɗaya a Muslim da ya kawo kuma da ayoyi 10 na ƙarshe. Sheikh Muhammad Nasir, Allah ya masa rahama, ya ce yana ga wannan hadisi da ya ce ayoyi 10 akwai shuzuzi a cikinsa. Abin da ya fi inganta shine karanta ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi. A takaicen takaitawa, alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم، إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا، وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Waɗannan ayoyi guda 10 na farkon Suratul Kahfi, annabin Allah a cikin hadisi na Muslim ya ce duk lokacin da Dajjal ya fito, ya ce faqra'u fawatiha Suratul Kahfi, ku yi ta karanta wannan ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi. Bayan gyara gida kuma wannan ayoyi din sai a ware lokaci a karantar da mata, na koya wa mahaifiyata, koya wa mahaifiyarka in suna raye, na koya wa mata ta, koya wa matarka, na koya 'ya'yana, koya 'ya'yanka. Wannan wajibi ne akan kowane mutum a rayuwarsa. Me dalili? Saboda mu goyi tare mu tsira tare. Wanda bai haddace ba ko sai da ya fara ce ne, to jama'a yi ƙoƙarin gaggawa buɗe ya ba buɗe ayoyi 10 na haddace, al'amari ya kare, ya riga ya zo tukuna ne magani za a yi fargajaji kenan. Fargajaji ta amfane shi, wai yana da layar bata ce. Sanda aka sare wuyansa kan ya faɗi sai taɓa layar, sai gangar jikin ya bata, sai ga kan a ƙasa. Daman layar bata daman ta bata ce, ya batan da ita daman. So wannan ayoyi guda 10 kowa ya haddace. Daga Dajjal ya bayyana, ko a wani hali mutum yake, da ikon Allah a yi ta karanta ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi. Allah ya ba mu ikon yin aiki da wannan. Sai kuma na uku, al-isti'aza fi adbari salah, neman tsarin Allah a ƙarshen salloli. Akwai hadisi ƙwaya ɗaya da muke wasa da shi, addu'a ƙwaya ɗaya da Imamul Bukhari, Allah ya masa rahama, ya kawo a juz'i na 2 hadisi na 102. Imam Muslim rahimahullah ka juz'i na 1 hadisi na 412, wanda na da matuƙar muhimmanci, makamin kare dangi ne ake tura Dajjal, amma mutane suna wasa da shi. Sheikh Muhammad Nasir, Allah ya masa rahama, ya ce wannan addu'a na daga cikin abun da ko da ikon Allah mutum ya bar duniya ke masa kariya daga sharrin shaidan, sharrin Dajjal afwan. Shine Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih ad-dajjal, wa fi riwayatin wa min sharri fitnatil masih ad-dajjal. Wannan addu'a addu'a ce muhimmiya sosai sosai. Annabin Allah, tsira da amincin Allah sun tabbata gare shi, ya karantar da mu idan kai sallar azhar, tahiya ta ƙarshe ta raka'a ta huɗu za ka karanta wannan. In kai la'asar, tahiya ta ƙarshe raka'a ta huɗu za ka yi wannan. Magariba, tahiya ta ƙarshe raka'a ta uku za ka yi wannan. Isha, tahiya ta ƙarshe raka'a ta huɗu za ka yi. Asuba, raka'a ta ƙarshe za ka yi wannan. Ma'anarta, Allah ya Allah, ina neman tsarinka min azabil qabr, daga azaban kabari, wa min azabi jahannam, da kuma daga azabar jahannama, wa min fitnatil mahya wal mamat, da kuma kariya daga fitnar rayuwa da mutuwa. Akwai fitnar rayuwa wanda muke cikin ta, wal mamat, da fitnar mutuwa.
Daga barin duniya zuwa kuma abin da ke faruwa a kabari. Sai kuma ya ce wa min sharri fitnatil masihid dajjal, muna neman tsari daga sharrin fitnar masihid dajjal. Sheikh Muhammad Salih Al-Utsaimin, Allah ya masa rahama, ya ce a nan wurin sharrin fitnar masihid dajjal min fitnatil mahaya ne. An ce muna neman tsarin Allah daga fitinar rayuwa da mutuwa da kuma fitinar dajjal. Sai ya ce fitnatul dajjal min me? Min fitnatul mahaya. An yi abin da malaman balaga ke cewa al-itinab ne, zikrul ammi ba'd al-khas wa kuma zikrul khas ba'd al-am. Saboda dajjal na daga cikin fitinar rayuwa, sai aka ware shi da ambaton. Me dalili? Saboda ya cancanci haka, saboda sharrin musibar da ke tare da shi. Kamar yadda Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, ruhu min al mala'ika ma an ware shi da ambato don me? Don darajar abin da ake so a bayyana a kayi na ni'ima da Allah ya masa. Mun fahimci da kyawu? Tayyib. To da haka wannan addu'a na da matuƙar muhimmanci. Zan karanta ta mu biya, bakin kowa ya biya ta ya saba akalla sau uku. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih ad-dajjal. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih ad-dajjal. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih ad-dajjal. Allah ya ba mu ikon aiki da ita da kuma karanta ta. Wannan abin da yake nufi shine neman tsaron Allah daga azabar kabari. Akwai azabar kabari, wannan tabbas ne za ta faru. Akwai ni'imar kabari, akwai azaban kabari. Ni'imar kabari daga aljanna Allah ke kawo shi, hadisin Albara bin Azib radiyallahu anhu ya bayyana ɗauki littafin Ahkamul Janaiz. Akwai azabar jahannam, inna azabaha kana garama innaha sa'at mustaqarra wa maqama. Akwai fitnar rayuwa, kowa yana ganin ta, cikin ta muke yi. Akwai fitnar mutuwa, wanda suka mutu sun santa yanzu. Fitnar masihid dajjal, sharru ga'ibin muntazar da ake jira. Sai na huɗu, alfirar minhu. Iya daga cikin abin da ake samun kariya, guduwa daga gare shi. A duk time da aka ce dajjal ya bayyana, sai a yi ta guduwa daga gare shi. Dalili kuma wannan hadisi ne Imam Muslim, hadisi na 2945. Annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la yanfiranna an-nasu min ad-dajjal fil jibal. Mutane za su yi ta guduwa wa dajjal zuwa ga duwatsu. Malamai suka ce a nan ba umarni yayi ba, amma na labarin da yake bayarwa labari na halaccin aikata haka ne. Da wannan malaman sunna ke bayani irin su Ibn Hajar, Allah ya musu rahama. Idan dajjal ka ji labarin ya zo ta arewa, kai sai kai kudu. Idan ka ji shi ta gabar, sai kai yamma. In ka ji ta yamma, kai me? Kai gabar. Wannan iya daga cikin ka'idodin abin da ake buƙata mu riƙa aikatawa. Duk ɓangaren da aka ce ya tunkaro, ku gudu. Don ya ce mutane za su yi ta guduwa wa dajjal, suna shiga cikin aljibal, duwatsu. Wannan alkhabar ne, amma na ya zo bi sigatul khabar lakinnahu al-amr. Tare da cewa wancan matashi musulmi din mumini ya tunkare shi, tunkarin da ya ba a ce kuma ku tunkare shi ba. Wannan kawai ya faru ne don Allah ya ƙaryata al'amarinsa, yadda Allah ya ibtali saharatu fir'auna da ainihin Musa da Haruna. Duk lokacin da mai ƙarya ya zo, sai Allah ya tada akalla mutum ɗaya ya ƙaryata ƙaryarsa, kowa kuma ya gane ƙarya ne. Lokacin da Fir'auna ya sihiri, saharatu fir'auna suka yi sihiri, da ne Musa ya zo, me ya saura? Jama'a suka ce amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Haruna. Wannan ke bayyana mana kai tsaye babu kokonto, gudu din ya halatta ga duk inda aka ji labari a kauce. Kuma hatta zuwa kallo, in wani zai je, ina ba musulmi kallo shawarin kar ma ya je kalle shi. Allah kuma ya kare mu daga sharrinsa. A yi ƙoƙarin nisanta al'amarinsa da kowane ɓangare. Sai kuma na biyar, dukhulu narihi, shigan wutarsa shi ma mafita ne. Yadda muka ambata hadisi a Bukhari da Muslim ya ce zai zo da wuta da ainihin ruwa. Idan mutum ya zo shi ya ga ruwa, kada ya shiga ruwa. Ina zai shiga? Zai shiga wuta. Wannan ke bayyana mana wanda ya zo ya shiga cikin ruwansa ya tsira da ikon Allah. Wannan ma iya daga cikin wanda ya shiga cikin wutansa ya tsira da ikon Allah. Wanda ya shiga cikin ruwa ya halaka. Wanda ya shiga wuta ya tsira, wanda ya shiga ruwa ya halaka. So a inda ya tunkari al'umma ba makawa sai an samu gaba da gaba an tunkare shi, to ana shiga wuta ne a bar ruwa. Baya da wannan kuma sai al-khatima. Al-khatima jama'a, abin da nake so na mana nasiha kai na ƙarshe na tara kenan, shine wannan al'amari na dajjal. Iya da kyau ga duk ƴan uwa na ɗaliban ilimi ba shi muhimmanci.
A makarantun mata da muke karantarwa, makarantun yara da muke karantarwa, iyayenmu mata da ke gida, ‘ya'yanmu da ke gida, matanmu da ke gida, wajibi ne alal akalli mu nemi takaddu da karatuttuka, video cassette, audio cassette akan Dajjal, mu kai musu riƙa sauraro. Abin da yake bukatan a ware lokaci a karantar da su, a riƙa yin wannan. Lokacin da aka ɗora mun nauyin tsara darasi a wata makaranta na mata, ganin girman musifan Dajjal, gaskiya madda guda na sa mata sunanta darasin sunansa Dajjal ne kawai, saboda al'amarin ya fi ƙarfin kawai a masa ainihin cin dare ɗaya, saboda wannan kumburin ciki ne. Al'amari ne da ke bukatan a yi ta jinsa yau da gobe, in ma su riƙa jinsa gaba da gaba ana wa'azi, ko kullum a yi ta ji a kaset. Wannan yasa a lokacin gaskiya muhimmanci abin yasa na rubuta wannan littafi da ake iya kallon sa, Mafi Girman Musifa Shine Zuwan Dajjal, Me Kake Shirya Domin Lokacin? Tare da cewa yanzu babu littafin, ni kai na a duniya banda wannan kwaɗe ba da kowanne. To amma na dai duk da abubuwan da na kira a nan wurin, mafiya yawan su na kawo su a cikin littafi din. Hikimar yin wannan shine don ya zama an isar da sako zuwa ga jama'a da ke iya karatu da harshen Hausa. Wannan a ƙauyuka an yi ta ƙoƙarin shigar da su ƙauyukan da muke rayuwa tsukin. Me dalili? Saboda mutanen da ke ƙauye ko ƴaƴansu da ke firamare zuwa sakandare suna iya karanta musu shi daga lokaci zuwa lokaci, da addu'o'in mu karanta mu haddace, da ikon Allah mu yi aiki da su. Waɗannan harkoki jama'a mu ba su muhimmanci. Kowane mutum alal akalli imani shine ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Yadda za mu tsira, dole mu damu da neman tsiran ƴaƴanmu, matanmu da makamantansu daga dukkan irin wannan bala'i da ke tunkararsu. Muna roƙon Allah, Allah ya sa mu wanye da duniya lafiya. Idan Dajjal ya zo, Allah ya kare mu daga sharrinsa. Allah ya tabbatar da mu akan imani na addinin Allah. Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Abubuwan da ke faruwa na alaman zuwan Dajjal, irin yadda ake kashe musulmai a duniya, ake yakar su, Allah ya sa mu tabbata akan imani ko me zai faru da mu. Jarabawan da Allah zai turo, Allah ya sa mu ci ta. Ina ga insha Allah za a dakata nan, akwai tambayoyi da ke da munasaba bayan kiran sallah, da ikon Allah za a karanta su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hadha huwa ma indi, billahi tawfiq, wallahu a'lam. Tare da cewa hadiri, insha Allah ta'ala za mu amsa kusan tambayoyin duk da suke da muhimmanci, sai da zan yi ƙoƙarin takaita bayani saboda kowa ya samu ya koma zuwa ga iyalansa, mara iyali ya koma zuwa ga ɗakinsa da ikon Allah. Baya da haka, ƙarin bayani kan abin da na yi ɗazu na ƙara bayyana gaggawan aljanu, akwai mulahaza dan uwa ya kawo, ce bayan ma maganar da ake yi da su, Qur'ani muka rubuta suratul Naml ya tabbatar da tsananin gaggawan su. So kuma gaggawan su na tabbata ne ta wajen tafiya da suke cikin iska. Wannan muhadala qayyima ce cewa lalle gaggawan su ya tabbata bi nassil Qur'an, suratul Naml. Jazakallahu khairan ala zalika. Na biyu, sai dan uwa da shi kuma ya zo yake magana akan littafi, wai mafi yawan takaddun ba a samu kamar irin wannan. To gaskiya jama'a, al'amarin buga littafi ne yana da wahalan sha'ani. Akan yi su ne kawai don isar da sako zuwa ga al'umma. Mafiya yawa musulmai ba kowa ke da ƙoƙarin yin abin da zai idar da sako ga addini ba, ko da ko shi zai gabatar da duk abin da ke so. Yayin da da ake rubuta lokaci a nan wurin a kawo, wallahi a nan lokaci kwata da wannan ba wa buga takarda muhimmanci iya da kyau musulmai su riƙa ƙoƙarin yin sa a ko ina ake, saboda tabbatuwa da abin da aka rubuta da yake yi, za a iya yawo da cikin sauƙi, za a karanta shekara 100, 200, 300, za a iya samun sa. Allah ya taimake mu. Na'am, sai a tafi kai tsaye zuwa ga tambayoyi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka yi bayani da hadiri abin nan, wato tambayoyin za mu tafi kai tsaye saboda mafiya yawan tambayoyin masu kan shiga juna. Mafiya yawa tambayoyi da suka dunkula shine kamar yadda malam ya yi bayani a cikin muhadararsa cewa shi musibar Dajjal zai shafi ainihin matattu ne da rayayyu. To ainihin mutane da yawa sun rubuto suna neman ƙarin bayani cikakke yadda zai shafi ainihin matattu.
Na yi bayani mai tsawo. Wancan maganan da na yi, kissa da za a ɗauka na gaggan da fiyan aljanu, ga maganan ifritu, kala ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an yarda ilayka tarfuka. So kaga wannan yana tabbatar mana clearly. Maganan shafa, ina ga a nan wurin na yi ta bayani mai tsawo. Duk inda aka yi muhadara kan Dajjal ana yawan tambaya haka a kai. Na fitar da abu da yawa. Annabin Allah ya ce ma min nabiyyin illa wa qad anzara ummatahu ala al-masih ad-dajjal. Ba annabin da bai wa mutanensa wa'azi akan musifar Dajjal ba.
Wannan karra ke gaya maka inda bai shafi jama'arsa ba, yaya za a yi musu wa'azi a kai? Ina mutanen Annabi Nuhu alaihi salam suke yanzu? Ina mutanen Annabi Yunus? A daga murya mana. Ina na Annabi Yahaya? Ina na Yaqub? Ibrahim? Isma'il? To idan ba sa nan, me yasa aka musu wa'azi? Kuma annabawan Allah sun san sun shuɗe din, za su shuɗe gabanin ya zo shi. Duk annabi ya san zai zo, annabin ƙarshen zamani ne, amma na yi wa'azi a kayansa. Har annabin Allah ya ce sai dai zan ƙara muku leakage ɗaya da sauran annabawan ba su gaya wa jama'a su ba, shi ne cewa shi idonsa ɗaya ne. Ba annabin da ya samu ikon gaya wa jama'a su cewa idonsa ɗaya ne sai ya samu ikon gaya muku wannan magana ɗin. Duk sun gaya wa jama'a su yadda za a nemi tsari daga Dajjal da ikon Allah. Ɗaya kenan. Na biyu, ga nan an ce ya kashe mutum ya tayar. Ƙarshen mutum idan ya yi me? Shi ne ya mutu. To a nan gurin Allah ya yi dan ya jarrabe ka ya jarrabe ni, ya samu ikon tashi ya tashi. To me saura? Sai wannan ke bayyana mana cewa karara fahimta ce ta malamai. Ibn Hajar rahimahullah yayi magananta, sannan Sheikh Qadi Iyad rahmatullahi alaihi yayi magana akai. Malamai da yawa sun tabbatar kuwa da wannan nasosi, saboda abin da ya shafe ne ya shafe ka, bai shafi wancan ana ba abin da ba buƙatar su yi wa'azi akai. Yanzu akwai abin da annabi ya mana wa'azi akai bai shafe su ba, yin taimama. Ba annabin da ya zo bayani yadda ake taimama akai, ina fata an gane. Ɗaya kenan. Na biyu, yin sallah a ko ina ta kama ka, ba annabin da mutanen sa bayani. Me dalili? Saboda bai shafe su ba. Al'umman nan ne kadai Allah ya kewance ya taimama. Babu annabin da ya zo bayanin yadda ake raba ganima, wanda ya ji a bashi kaza kaza ayi kaza, sai wannan al'umma dan mu kadai halatta mu ci ta. Su duk abin da ya shafe mu kadai, mu kadai aka yi mana bayani, ba a musu ba. Yi mana bayanin wancan da musu da aka yi, iya gaya maka directly or indirectly we are going to be affected. Wallahu ta'ala alam.
وهذا السائل كتبها بلغة العربية وقال: وكيف شأن الأولاد؟ وكيف شأن الأولاد الذين يتبعونه إلههم؟
إلى؟
يتبعونه إلههم مع أنهم لا يعرفون شيئا.
فيجب علينا أن نعلم أولادنا هذه الأدعية لأنها مهمة جدا، حتى ولد الذي بلغ 4 سنوات، 5 سنوات يستطيع أن يقرأ هذه الأدعية إن شاء الله تبارك وتعالى ويأمل بها، فهو أمر مهم. Tambaya kan yaro ƙarami yaya za a yi, sai a karantar da shi wannan addu'a din da ikon Allah zai iya ƙoƙarin kiyayewa. A ka'idan sunna, hatta azkarus sabah, azkarul masa, azkarun nawm, addu'o'in safiya, yammaci na bacci, ya halatta da ikon Allah a tofa, a yi su a hana, a tofa a shafa yaro a jikinsa. Wannan duk yana iya halatta. Me dalili? Don a nema masa kariya a kai. Su ba ka yara kana da ikon Allah ana iya musu. Na'am.
Sai wannan mai tambaya yake cewa, malam, na ji ka ce Dajjal zai sauko, shin zai sauko daga sama ne, shi ba mutum ba ne?
Cewa kawai yayi kharijin baina Sham wal Iraq zai fito, ruwaya ta kira da kharijin mai fitowa ne, ba ni zaton cewa daga sama yake saukowa, wallahu ta'ala alam. Amma dai ruwayar cewa ta yi kharijin, kalmar kharaja da nazala na da bambanci. Kharaja daga wani wuri ya fita wani wuri ne, nazala kuma a sauka. So da haka kharijin ne. In na aiki da kalmar nazala a fahimta ta kuskure ne na wa dan adam, ina neman Allah ya mun afuwa, wallahu alam.
To, daga ƙarshe mai tambaya yana cewa malam ya ɗan yi bayani dangane da abin da ya shafi Yajuju wa Majuju. Ya ji wasu suna cewa ni Yajuju wa Majuju ɗin nan su mutane ne kiyanin masu jan kunne, wai Turawa ne.
Ba dalilin da ya ce kawai masu jajayen kunne ne, ai ba su bayyana ba sai bayan da jalla ikon Allah su za su bayyano da. Ga dai Qur'ani ya ba mu labarin shi suratul Kahfi, kissa su kissa mai tsawo, wannan muhadara ce mai zaman kanta. Dai da annabin Allah ya ce an fasa tsakaninmu da su yanzu suna nan suna ta haka, sai yanzu Allah ya ba su ikon fasa tsakani. So sharrin su ma yana da yawan gaskiya, amma ba dalilin cewa Turawa ne, sai dai kawai yawanci malamai sukan muzanta irin mata masu fiya tsirarar cewa Yajuju wa Majuju. Nan a babin isti'ara ne kawai, ba wai su din ba ne, wallahu ta'ala alam.
Sai wannan yana cewa ainihin malam ya masa bayani akan Ibn Sayyan, domin ya ji wasu na cewa ni shi ne shi Dajjal ne, gaskiya ne? Ibn Sayyan.
To ban san ina ya samu wannan ba, wallahu ta'ala alam.
Ban san ina ya je samo wannan ba. Dajjal dai ga sunan da aka yashi da shi ad-dajjal, dajjal daga at-taghtiya ne. So wannan tambaya dan uwa ban san ko akwai mai ilimi a kayinta ba. Dajjal dai bai zo ba, kuma sunansa duka da sun yashi da ad-dajjal, bi ma'ana at-taghtiya, mai lulluɓe abu, wato kaman 419 kenan, daga naka samu. Wallahu ta'ala alam. Na. To ya ce shi malam fahimta sai ya ce ko ana aran suna ne irin kamar da duk wanda ke barna a ce shedan, irin wannan aka yi, zai iya yiwa haka, wallahu ta'ala alam.
To sai wannan to saboda ainihin akwai wasu suna tsaye a waje, kuma tun da ake maganin ruwa wasu za su tafi nesa abin nan, ina ganin muna iya takaitawa a nan. Ina ganin dai gwargwadon abin da malam ya amsa za mu takaita daga ciki. Allah ya ba mu ladan abin da malam ya karanta, wanda kuma bai ji tambayansa ba saboda ainihin ƙarancin lokaci ya yi haƙuri, in an samu wani lokaci ɗaya ɗaya jifa.
To assalamu alaikum. Abin da zan rufe da shi, wani ya ka tambaya wai idan mutane sun gan shi ba za a taru a kashe shi ba? To nassi bai kira wannan ba kuma bai ba da shawari ba. Inda kashe shi mafita ne da annabin Allah ya gaya mana mu kashe shi, amma sai ya ce ga wanda zai sauko ya kashe shi, har ma yadda zai sauko dan an bayyana mana Isa alayhi salam. To haka shi al'amarin ya fi ƙarfin mu, al'amarin annabin Allah ne. Jama'a sai ya haƙuri da tsawaita da aka yi, muna roƙon liman ya dan gajarta sallah saboda a samu a tafi. Wannan wahala ba komai ba ne a wajen neman ilimi. Ruwa ya daki mutum ɗalibin ilimi, wannan ba mushkila ba ne. Ni da na yi muhadaran in zan je gida a cikin ruwa tana duka na bani da asara a ciki, saboda magabata na ƙwarai sun sha wannan a cikin jarrabawa. Saboda haka dole ko yanzu mu yi koyi da hanyar su sai mun sha wahala a rayuwa. Ba abun da ya kai aljannar Allah tsada a duniya, saboda haka ba dama Allah ba mu ta kyauta. A duniya ma ka neman ilimin boko sai ruwa da ke ka, ballantana musiba ta fi kowace girma a duniya. Saboda haka in ruwa da ki mutum ya tabbatar da cewa wannan dukan da ake mar lada ne. Hadisi a Bukhari ya ce babu ne sa musulmi min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazmin wala ghammin face ya zama kafara na kurakuransa. Dan uwa dai ya ce a tsaya ne, da zan so sai an karanta duk wata muhimmiyar tabbata, tunda wannan an yi sau ɗaya ne, ba a san yaushe za a ƙara magana a kai ba, kuma ba a san ina sako zai ƙara tsaya ba. So wannan ba a shawarcen ba, shi yasa ya ɗauki wannan mataki. Amma tunda an ba da shawari, subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum.